Ya hadisi.
قال حدثنا إبراهيم بن
Shi ma ya ce Ibrahim ɗan Dahamana ya zantar mana.
عن بديل.
Daga Budailu.
عن عبد الكريم بن عبد
Shi kuma daga Abdulkarim ɗan Abdullahi ɗan Shaƙiƙin.
عن أبيه.
Daga babansa.
عن عبد الله.
Daga Abdullahi.
عن أبي الحمساء.
Daga Abil Hamsa'i.
قال بايعت النبي صلى الله عليه وسلم ببيع.
Ya faɗa ya ce. Ya ce mun yi cinikayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani ciniki.
قبل أن يبعث.
Tun gabanin a aiko shi.
وبقيت له بقية.
Sai ya zama wato akwai wanji da ya rage gare shi.
فوعدته أن آتيه بها.
Sai ne wa annabi sallallahu alaihi wasallama alƙawari zan zo masa da wannan saura.
في مكانه.
A wannan bigiran nasa.
فنسيت.
Sai na manta.
ثم ذكرت بعد ثلاث.
Sannan sai na tuna bayan kwana 3.
وجئت.
Sai na zo.
فإذا هو في مكانه.
Sai ga annabi sallallahu alaihi wasallama ina bigiran nasa.
فقال يا فتى.
Sai ya ce, Ya kai wannan saurayi.
لقد شققت علي.
Hakika ka tsananta gare ni.
أنا ها هنا منذ ثلاث.
Annabi ya ce ina nan gurin wato kwana 3 ina jiran ka.
وعن أنس.
An kabo daga Anas dan Maliku.
كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتي بهدية.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan an zo masa da hadiyya.
قال اذهبوا بها إلى بيت فلانة.
Sai ya ce, Ku tafi da wannan hadiyya zuwa gidan wance.
وإنها كانت صديقة لخديجة.
Domin ita kawa ce ga na Khadija.
إنها كانت تحب خديجة.
Hakika ita tana son na Khadija.
وعن عائشة رضي الله عنها.
An kabo daga na Aisha Allah ya kare yadda gare ta ta faɗa.
ما جرت على امرأة.
Ban taɓa kishi kan wata mata ba.
ما جرت على خديجة.
Irin yadda nake kishi kan na Khadija.
لما كنت أسمعه يذكرها.
Saboda abin da nake yawan ji annabi yana yawan ambatanta.
وإن كان لا يذبح الشاة فيهديها.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yanka wa shata tinkiya sai ya ba da hadiyya zuwa kawayen na Khadija.
واستأذن عليه أختها.
Wata rana ‘'yar uwarta mai suna Halatu ita ma ta nemi izini ta zo gurin manzon Allah.
فارتاح إليها.
Sai annabi ya karsa shi gare ta.
ودخل عليه امرأة.
Wata mata ta shigo wajen annabi sallallahu alaihi wasallama.
فهش لها.
Sai manzo Allah ya saki fuska gare ta.
وأحسن السؤال عنها.
Ya kuma kyauta tambaya gare ta.
فلما خرجت.
Yayin da ta fita.
قال إنها كانت تأتينا أيام خديجة.
Sai ya ce, Hakika ta kasance tana zuwan mana a lokacin na Khadija.
وإن حسن العهد من الإيمان.
Hakika kyakkyawan alkawari yana daga cikin imani.
ووصفه بعضهم.
Shashin malamai sun sifanta annabi sallallahu alaihi wasallama.
وقال كان يسل ذوي رحمه.
Sai ya ce, Annabi ya kasance yana sadar da mabota zumunci na sa.
من غير أن يؤثرهم.
Ba tare da ya zaɓe su ba.
على من هو أفضل منهم.
A wanda suka fi su a cikin dangin.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إن آل بني فلان.
Hakika alayen bani wane shine haka dan Asi.
ليسوا لي بأولياء.
Ba waliyai na ba ne.
غير أن لهم رحمة.
Sai dai suna da zumunta gare ni.
سأبلها ببلالها.
Annabi ya ce zan jika ta da danshinta.
وقال وقد صلى عليه الصلاة والسلام بأمامة ابنة ابنته زينب.
Hakika annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah yana mai ɗaukan Umamatu ‘yar ‘yarsa na Zainabu.
يحملها على عاتقه.
Yana ɗaukan ta a wuyayensa.
وإذا سجد.
Idan annabi zai yi sujjada.
وضعها.
Sai ya ajiye ta.
وإذا قام.
Idan zai tashi tsaye.
حملها.
Sai ya ɗauke ta.
وعن أبي قتادة.
An kabo daga Abi Qatada Ansari.
وفد وفد للنجاشي.
Wasu baƙin girma sun zo wajen Najashi na Najashi sun zo.
فقام النبي صلى الله عليه وسلم يخدمهم.
To sai wayannan baki da suka zo gurin annabi, annabi da kansa ya tashi ya nemi musu hidima.
وقال له أصحابه.
Sai sahabban manzon Allah suka ce da annabi, Ya Rasulullahi, mun isan maka ba yin musu.
نكفيك. فقال إنهم كانوا لأصحابنا مكرمين.
Sai manzon Allah ya ce, Ai ni ma suna karrama sahabbaina.
وإني أحب أن أكافيهم.
Ni kuma ina son ne musu sakayya wannan girmamawa da suke wasu sahabbaina.
ولما جاء بأخته من الرضاعة الشيماء.
Yayin da aka zo da ya uwa annabi sallallahu alaihi wasallama ta shayarwa mai suna Shema'u.
في سبايا هوازن.
A cikin ribatan na Hawazina.
وتعرفت له.
Ta gaya wa annabi ce ta ce ai ni ce wance ƴar uwarka ta wadda Ya ce ta na Halima wata shayar da manzon Allah.
Basada laha rida'ahu.
Sai manzon Allah ya shimfiɗa mata bargonsa, mayafinsa.
Wa qala laha.
Sai ce da ita, Idan kin so, Ki zauna a gurina.
In ahabbti. Aqamti indi. Mukarramatan.
A bar girmamawa.
Muhabbabatan.
A bar so.
Aw matta'tuki.
Ko kuma miki goma ta arziki.
Wa raja'ti ila qaumiki.
Ki koma zuwa mutanenki.
Wa ikhtarat qaumaha.
Sai ta zaɓi ta koma wajen mutanen don hankalinsu ya kwanta.
Na'am.
Kar su ɗauka tunda an ce an ribace su, a ɗauka ita ma an ribace ta.
Na'am. Famatta'aha.
To sai annabi ya mata goma ta arziki.
Wa qala Abu Dufaili.
Abu Dufaili ya faɗa.
Ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ana gulamu.
Yace na ga, wato shine Abu Dufaili ƙarshen sahabban manzon Allah rasuwa.
Na'am.
Daga shi ba mai cewa annabi ya ce. Eh, shi dama shine mai cewa aqaltu majjatan majjaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi irin fi darina. Eh, wato na tuna ina da hankali lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo gidanmu yayi tofi a cikin wata rijiya. To shine Abu Dufaili. To yake cewa na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ana gulamu. Dama duk lokacin da zai ba da labari, zai ba da labarin cewa wato yana mai yan shekaru ne a lokacin.
Na'am. Idh aqbalat imra'atu.
Yayin da wata mata ta zo.
Hatta danat minhu.
Har sai ta kusanto kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Fa basada laha rida'ahu.
Sai manzon Allah ya shimfiɗa masa mayafinsa.
Wajalasat alayhi.
Sai wannan mata ta zauna a kai nasa.
Wa qultu.
Sai na ce, Eh, ba annabi yake tambaya ba, yana tambayi mutan gidansu.
Man hadhihi? Na'am.
Wai wannan man hazihi, wannan wace ce annabi ya karrama ta haka?
Na'am. Qalu.
Sai suka ce,
Ummuhu allati arda'atu.
Mahaifiyarsa ce wata shayar da shi, na Halimatu Sadiya kenan.
Na'am.
Amma wasu malaman tarihi sun ce a'a, Shema'u ce.
Na'am.
Na'am.
Wa an Amr bin
An kamo daga Amr dan Sa'ibi.
Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana jalisan
Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana zaune a wata rana.
Wa aqbala abuhu min ar-rada.
Sai ga babansa na shayarwa ya zo.
Wa wada'a lahu ba'da sawbihi.
Sai manzon Allah ya sanya masa shashin tufafinsa.
Wa qa'ada alaihi.
Sai ya zauna a kai nasa.
Thumma aqbalat ummuhu.
Sannan sai ga mahaifiyarsa ta shayarwa ta zo, Halimatu Sadiya.
Na'am. Wa wada'a laha shiqqa
Sai ya sanya mata wato ɓangaren, wato ɗaya ɓangaren na ɗaya ɓangaren na tufafin nasa.
Wajalasat alayhi.
Sai ko ta zauna a kai nasa.
Thumma aqbala akuhu.
Sannan sai dan uwansa na shayarwa ya zo.
Wa qama sallallahu alaihi wa sallam.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya zauna da shi nan gaba gare shi.
Wa kana yab'asu ila Suwaibata maulata Abi Labin.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin aike zuwa Suwaiba, bararren nan ta Abu Lahabin.
Murdi'atihi.
Wacce ta shayar da shi, wadda a kanta wato ake wa Abu Lahab dan saukin azaba ake masa, ake bashi ruwa yake sha ranar Litinin. Saboda ya'yan ta ranar da aka haifi manzon Allah. To annabi ya kasance yana aika mata bisilatin wa kiswatin, da sada zumunci da kuma tufafi, yana tura mata abubuwa da yawa, yi mata aike mai girma.
Falamma matat.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da ita wannan mata ta rasu,
Sa'ala man baqiya min qarabatiha.
Sai ce a danginta wa ira guwa.
Na'am. A dora.
Eh, a dora. Eh, danginta wa ira guwa.
Faqila la ahad.
Sai aka ce la ahad, ba kowa.
Wa fi hadisi Khadija
Ya zo a cikin hadisin nan na Khadija, Allah ya kare yadda gare ta, cewa ta faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Kai bishara.
Annaha qalat lahu Abshir. Fa wallahi la yuzika Allahu abada.
Ta ce wallahi Allah ba zai taɓa da kai ba har abada.
Na'am. Innaka latasilur rahima.
Saboda kana sada zumunta ya Rasulullahi. Kaga wannan tun kafin annabta kenan. Eh, tun kafin annabta mutum annabi mutum ne mai sada zumunci.
Wa ta'milul kalla.
Kana kuma ɗaukan nauyi ga marashi.
Wa taksibul
Kana yin tsorori ga wanda ba shi da shi.
Wa taqrid
Sannan kana yin garar baki.
Wa tu'inu ala nawa'ibil haqi.
Idan musifu sun faru na gaskiya kana yin taimako akai nasa.
Fasala.
Fasali kenan da ka rabe mana.
Wa amma tawadu'uhu sallallahu alaihi wa sallama.
Amma tawaru'un annabi sallallahu alaihi wasallama
Ala uluwi mansibihi.
Tare da girman daraja da Allah ya bashi.
Wa riwati rutubatihi.
Da kuma ɗaukakar daraja ta sa.
Wa kana ashaddu an-nas tawadu'an.
Annabi ya kasance shine mafi tsananin mutane kaskantar da kai.
Wa adamahum kibran.
Shine mafi rashin su girman kai.
Wa hasbuka.
Ya ishe ka dai.
Annahu kuyira baina an yakuna nabiyyan malika.
An ba wa manzon Allah zaɓi, in ma ya zama annabi sarki.
Aw nabiyyan abda.
Ko kuma ya zamanto annabi bawa.
Akhtara an yakuna nabiyyan.
To sai manzon Allah ya zaɓi ya zamanto annabi bawa.
Wa قال له إسرافيل
Sai mala'ika Israfilu ya faɗa gare shi a wannan yayin, hakika Allah ta'ala ya baka saboda wannan tawarun da kai gare shi,
فإن الله قد تواضعت له أنك سيد ولد آدم
kai ne shugaban ‘ya'yan annabi Adam ranar alkiyama,
وأول من تشرق الأرض عنه
kuma kai ne farkon wanda ƙasa ta kece gare shi, Kuma kai ne farkon mai ceto.
وأول شافع. حدثنا أبو الوليد بن العواد
Abu dan Awwadu alfaqihu ya zantar da mu, Allah ya jin kai gare shi, da karatuna da ne a gunsa malami na ne,
رحمه الله عليه في منزله بقرطبة
a gidansa muka yi karatun a Ƙurɗuba
سنة 507.
Shekara ta 507.
قال حدثنا أبو علي الحافظ
Ya ce, Abu Aliyin Alhafiz ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو
Ya ce Abu Umara ibn Abdulbar ya mana hadisi.
قال حدثنا ابن عبد المؤمن
Ya ce Ibn Abdulmumin ya zantan mana.
قال حدثنا ابن
Ya ce Ibn Dasata ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو
Ya ce Abu Dawud da sahibu sunan ya zantan mana.
قال حدثنا أبو بكر بن أبي
Ya ce Abubakar dan Abi Shaybata ya mana hadisi.
قال حدثنا عبد الله بن نمير.
Ya ce Abdullahi dan Numairin ya mana hadisi.
عن مسعر
Daga Mis'aru dan Kudamin.
عن أبي العباس عن أبي العدباس عن أبي مرزوق عن أبي غالب عن أبي أمامة رضي الله عنه
Daga Abil Abbasi. Daga Abil Adabbasi. Daga Abi Marzukin. Daga Abi Galibin. Daga Abi Umamah al-Bahili, Allah ya yarda da shi.
قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ya ce, Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito a gare mu yana mai dogaro akan sanda.
عصا. فقمنا له.
Sai muka tashi lahu gare shi.
وقال لا تقوموا كما تقوم الأعاجم
Sai ya ce, kar ku tashi irin yadda wato bebaye suke tashi wajen girmama junansu.
يعزم بعضهم بعضا.
Shashinsu yana girmama shashi.
وقال
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إنما أنا عبد آكل كما يأكل العبد وأجلس كما يجلس العبد وكان صلى الله عليه وسلم يركب الحمار
Ya ce hakika ni bawa ne. Ina ci irin yadda bawa yake ci. Ina zama irin yadda bawa yake zama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana hawan jaki.
ويردف خلفه
Yana kuturtawa bayansa.
ويعود المساكين
Yana zuwa gaida maras wato miskinai.
ويجالس الفقراء ويجيب دعوة العبد ويجلس بين أصحابه
Yana zama da fakirai. Yana amsa kiran bawa. Annabi yana zama tsakanin sahabbansa.
مختلطا بهم حيث ما انتهى به المجلس جلسا.
Yana mai cuɗanya da su. Duk inda zama ita ke da shi zama yake yi.
وفي حديث عمر رضي الله عنه صلى الله عليه وسلم
Ya wato daga hadisin nan na Sayyidina Umaru, Allah ya kare yadda gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
لا تدروني كما أطرت النصارى ابن مريم.
Kar ku fefaye a cikin yabona irin yadda nasara suka yi wa Annabi Isa ɗan na Maryamu.
إنما أنا عبد.
Domin cewa ni abdun bawa ne.
وقولوا عبد الله ورسوله.
Ku ce bawan Allah ne kuma manzon Allah ne.
وعن أنس رضي الله عنه
An kabo daga Anas dan Maliku, Allah ya kare yadda gare shi, cewa wata mata
أن امرأة كان في عقلها شيء
akwai wani abu na wato na taɓuwa hankali a cikin hankalinta.
جاءته
Ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
قالت إن لي إليك حاجة.
Sai ta ce, ina da buƙata zuwa gare ka.
قال اجلسي يا أم فلان في أي طرق المدينة شئت
Ƙala, sai ya ce, zauna ya ke mahaifiyar wani a kowane tafarkin Madina kika so zan zauna gare ki har na biya miki buƙatar ki.
أجلس إليك حتى أقضي حاجتك. قال وجلست.
Ƙala, sai ya ce, sai ko ta zauna.
وجلس النبي صلى الله عليه وسلم إليها
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna ilaiha gare ta
حتى فرغت من حاجتها.
har sai ta gama biyan buƙatar, ta gama faɗar buƙatar ta.
قال أنس
Sai da Anas dan Maliku ya faɗa,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يركب الحمار
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana hawan jaki.
ويجيب دعوة العبد.
Yana amsa kiran annabawa.
وكان يوم بني قريظة
Annabi ya kasance a ranar Bani Quraizata yana kan wani jaki
على حمار مخطوط بحبل من ليف عليه.
wanda aka yi masa wanda aka yi masa wato kama zuru da wata igiya min lifin ta kaba.
قال
Alaihi kafin akwai tashi akai nasa.
قال وكان يدعى إلى خبز الشعير
Ya ce, ya kasance ana kiransa ya zuwa gurasan nan ta sha'ir
والإهالة السنخة
da miya wadda take kwananniya.
فيجيب.
Annabi sai ya amsa.
قال
Ƙala manzon ƙala ya faɗa.
وحج صلى الله عليه وسلم على رحل
Ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aikin hajji afsa wani a sirdi rassin tsoho.
رسم وعلي قطيفة ما تساوي 4 دراهم.
Akwai wata shimfiɗa a kai nasa. Bata ma kai dirhami 4 ba.
قال اللهم اجعله حجا مبرورا
Manzon Allah sai ya ce, ya Ubangiji, ka sanya wannan aikin hajjin nawa ya zamanto haji ne karɓaɓɓe, ya zamanto babu riya a cikinsa, babu kuma jiyarwa cikinsa.
لا رياء فيه ولا سمعة هذا وقد فتحت عليه الأرض
Wannan kenan. Gashi ko an yi buɗin ƙasa gare shi baki ɗaya.
وآدى في هجه ذلك 100 بدنة.
Aiko a wannan aikin hajjin da annabi ya yi ya ba da hadiyar raƙumi 100.
ولما فتحت عليه مكة
Yayin da aka buɗe wa manzon Allah Makka gare shi,
ودخلها بجيوش المسلمين
ya shige ta da rundunar nan na musulmai,
دعا على رحله راسه
sai manzon Allah ya sunkuyi da kansa a bisa kan kuciyar siddisa, wato sun koyar da kansa akan a raƙumin nan da yake kai.
حتى كاد يمس قادمته.
Har sai da ya kusanta ya shafi wato kuciyar siddinsa sallallahu alaihi wasallama, tawabu'an lillahi ta'ala, duka saboda tawaru'u ga Allah ta'ala.
ومن تواضعه صلى الله عليه وسلم قوله
Yana daga cikin tawaru'u na annabi sallallahu alaihi wasallama faɗinsa da ya ce,
لا تفضلوني على يونس بن متى
ya ce kar ku bibita ni akan annabi Yunus dan Matta.
ولا تفضلوا بين الأنبياء
Yace kada ma ku bibita tsakanin annabawa.
ولا تخيروني على موسى.
Yace kar kuma ku zaɓe ni akan Annabi Musa.
ونحن أحق بالشك من إبراهيم.
Annabi ya ce mu ne ma muka fi cancanta mi kokonto fiye da Annabi Ibrahim.
ولو لبست ما لبس يوسف في السجن
Annabi ya ce da ni ne na zauna irin zaman da Annabi Yusuf ya yi a cikin wannan kurkuku,
لأجبت الداعي.
da sai na amsa wa mai kira a lokacin da aka kira shi ɗin nan, sai da sai mutu tare da mai kira.
نعم. أيوة.
Amma ce irji ila rabbika fas'alhu ma balan niswati allati qaddana aydihunna. To sai ce to da ni ne, in ji manzon Allah, saboda tawaru. Eh, sai faɗa haka. To haka shi ma Annabi Ibrahim da Allah ya ce masa da bayan ya roki Ubangiji arini anzur ilaika, da ya ce masa awalam tumin, to ya ce ai Annabi Ibrahim da wato da mu ya fi cancanta mi kokonto ba Annabi Ibrahim ba, saboda tawaru'u game da babansa Annabi Ibrahim.
وقال وقال للذي قال له يا خير البرية
Amin. Annabi ya faɗa ga wanda ya ce shi ya fiyayyen talikai, sai ce wannan nan ka Annabi Ibrahim kenan.
ذاك إبراهيم.
Kaga duk tawaru ne na annabi.
وسيأتي الكلام على هذه الأحاديث بعد هذا
Da sannan zantuka zance zai zo a bisa wayannan hadisai bayan wannan, idan Allah ta'ala ya so.
إن شاء الله تعالى. وعن عائشة والحسن
An kabo ga na Aisha da Hassan al-Basriyu da Abi Sa'id al-Khudri da wasu wayannan a cikin sa, wato Hassan dan Sayyidina Ali kenan, a cikin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وأبي سعيد وغيرهم في صفته. نعم. وبعضهم يزيد على بعض.
Shashin sa yana karawa akan shashi.
كان في بيته في مهنة أهله.
Yace annabi ya kasance a cikin gidansa a cikin wato hidima ga ahalinsa.
نعم. يفلي ثوبه
Yana kaɗe tufafinsa idan ƙura ta hau da kansa.
ويعلب شاته
Yana tatsar nonon dabbarsa da kansa sallallahu alaihi wasallama.
ويرقع ثوبه
Yana yin mahu ga tufafinsa sallallahu alaihi wasallam.
ويكسف نعله
Yana ɗinke takalminsa idan ya tsinke.
ويخدم نفسه ويقوم البيت ويأكل البعير
Yana yi wa kansa hidima. Yana share gida. Yana dabaibaye raƙuminsa.
ويعلف نادحه
Sannan yana ba wa taguwa ta saharawa.
ويأكل مع الخادم ويعجن معها.
Yana cin abinci tare da mai hidima. Eh, sannan kuma yana yin ƙulli na koko ko na kunu tare da ita.
ويعمل بداعته من السوق.
Yana ɗaukan hajarsa da kasuwa.
وعن أنس رضي الله عنه
An kawo daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi.
إن كانت الأمة من إماء آل المدينة
Yace sha'anin da lamarin kuyanga ta kasance da kuyangin mutanen Madina,
لتأخذ بيد رسول الله صلى الله عليه وسلم
tana yin riko da hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
وتندلق به حيث شاءت حتى تقضي حاجتها.
sai ta tafi da shi a inda ta so, har ta biya buƙata ta.
ودخل عليه رجل
Wani mutum ya shigo gare shi sallallahu alaihi wasallama,
فأصابته من هيبته رئدة.
sai wato kwarjini na manzon Allah sai kama shi.
Sai ya firgita.
نعم. وقال له.
Sai manzo Allah ya ce da shi:
هون عليك.
Sawwaƙe gare ka.
فإني لست بملك.
Ya ce ni ba sarki ba ne.
إنما أنا ابن امرأة من قريش
Annabi ya ce ni wato ɗan wata mata ce da Qurayshawa wata ke cin kilishi.
تأكل القديد. وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
Wai malaman suna faɗa a wancan baya, a zamanin can idan shi kilishi ana yin sa ne saboda talauci.
نعم. نعم.
Eh, saboda haka shi mawadaci kullun sabon abin, sabon nama yake ci, amma shi kilishi ko sai ka aje shi ya kwanaki, lahamul muqaddad. To yau kuma sai ya zama abin ya juye, no? Sai ya zama talakawan ma kilishin su ma sai ya koma wajen masu kuɗin. Eh, to Allah ya sa mu dace.
آمين.
Amin.
آمين.
Amin.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه.
An kabo daga sayyidina Abi Hurairata, Allah ya kare da gare shi.
دخلت السوق مع النبي صلى الله عليه وسلم
Yace na shiga kasuwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فاشترى سراويل.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sai wando.
وقال للوزان: زن وأرجح.
Sai ya faɗa ga mai aunawar: Ka auna karin jayar da awan.
وذكر القصة.
Ya ambaci wannan kissa.
قال: فوسب إلى يد النبي صلى الله عليه وسلم يقبلها.
Sai ya ce: Sai ya zabura zuwa hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sumbatar hannun annabi.
فجذب يده.
Sai manzon Allah ya janye hannunsa.
وقال: هذا تفعله الأعاجم بملوكها.
Sai ya ce: Wannan ai wato bebaye ne suke yi da sarakunan su.
ولست بملك.
Ni kuma ba sarki ba, ba kuma ajamu ba.
إنما أنا رجل منكم.
Annabi ya ce ni kuma mutum ne daga cikin ku.
ثم أخذ السراويل.
Sannan ya ki wannan wandon.
فذهبت لأحمله.
Na tafi dan na ɗaukar wa annabi sallallahu alaihi wasallama na riƙe masa.
فقال: صاحب الشيء أحق بشيئه أن يحمله.
Sai manzon Allah ya ce: Ma'abucin abu shi ya fi cancanta da abinsa ya ɗauke shi.
فصلا.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما عدله صلى الله عليه وسلم وأمانته وعفته وصدق لهجته وكان صلى الله عليه وسلم آمن الناس
Amma kaga adalcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da amana ta sa da kamewa ta sa da gaskiya kwaɗan harshen sa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi yafi amincin mutane, shi ne fi adalcin mutane, shi ne fi kamewar mutane, shi ne fi gaske su kwaɗan harshe.
وعدل الناس وأعف الناس وأصدقهم لهجة منذ كان اعترف له بذلك مهاده
Tun da ya kasance abokan gabarsa ma sun yi itirafi da haka da maƙiyansa.
وإداه وكان يسمى قبل نبوته الأمين.
Ya kasance ana ambatansa da al'aminu tun gabanin annabta.
قال ابن إسحاق:
Ibn Ishaq sahibul magazi ya faɗa.
كان يسمى الأمين بما جمع الله فيه من الأخلاق الصالحة.
Ya ce an kasance ana kiran manzon Allah da al'aminu saboda abin da Allah ya tara masa na daga ɗabi'u kyawawa.
وقال تعالى: مطاع ثم أمين.
Allah ta'ala ya faɗa: Muta'in thumma amin.
أكثر المفسرون على أنه محمد صلى الله عليه وسلم.
Yau yawan malaman tafsiri sun haɗa bisa cewa annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama.
ولما اختلفت قريش
Yayin da Qurayshawa suka wato haɗu, suka ikhtalafa, suka sassaba,
وتهاذبت عند بناء الكعبة
suka yi tattarkiya wajen gina Ka'aba
في من يدعو الحجر
a wajen wa zai sa Hajar al-Aswadi a bugiransa,
حكموا أول داخل عليهم.
sai suka hukunta, suka wato wakilta duk wanda ya fara shigowa gare su.
وإذا بالنبي صلى الله عليه وسلم داخل.
Sai ga annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya shigo alaihim gare su.
وذلك قبل نبوته.
Wannan nan ka gabanin annabta ta sane.
وقالوا: هذا محمد
Sai suka ce wannan annabi Muhammadu ne, wannan amintacce ne, mun yarda da shi.
هذا الأمين قد رضينا به.
Wato hadal amina nan a ma'arifan nan ta ahadi ce.
نعم.
Dama an san amintaccen mutum ne.
نعم.
Saboda haka tunda haka ne kawai mun yarda abin da ya hukunci, mun yarda da shi.
نعم. وعن الربيع بن خثيم.
An kabo daga Rabi dan Husaymin.
كان يتحاكم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجاهلية
Ana kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun a zamanin jahiliya, tun gabanin musulunci.
قبل الإسلام. وقال صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa: Na rantse da Allah,
والله إني لأمين في السماء
hakika ni amintacce ne a sama, kuma amintacce ne a Ƙasa.
أمين في الأرض. حدثنا أبو علي السلفي.
Abu Aliyu Sadafi Alhafizu ya zantar da mu da karatuna da ne a gunsa malami na ne.
بقراءة قال حدثنا أبو فضل بن خيرون.
Yace Abul Fadl dan Khairuna ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو يعلى بن زوج.
Yace Abu Ya'la dan Zawjul Hurrat ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو علي.
Yace Abu Ali Sinji ya zantar mana.
قال حدثنا محمد بن محبوب المروزي.
Yace Muhammad dan Mahbubin Almarwazi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو عيسى.
Yace Abu Isa Al-Hafiz Tirmidhi kenan ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو كريب.
Yace Abu Kuraibin ya zantar mana.
قال حدثنا معاوية بن هشام.
Yace Mu'awiyah dan Hisham ya zantar mana.
عن سفيان.
Shi kuma daga Sufyana.
عن أبي إسحاق.
Daga Abi Ishaqa.
عن ناهية بن
Daga Najiyata bin Ka'abin.
عن علي رضي الله
Daga Sayyidina Aliyu, Allah ya kare yadda gare shi.
أن أبا جهل قال للنبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa Abu Jahil Ya faɗa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
إنا لا نكذبك.
Yace mu ba ma sarifanta ka.
ولكن نكذب بما جئت به.
Sai dai suna sarifantar da abin da Annabi ya zo da shi.
وأنزل الله تعالى.
To sai Allah ta'ala ya saukar da aya.
وإنهم لا يكذبون.
Fa innahum la yukdhibunaka.
الآية.
Karanta zuwa ƙarshen aya.
وروى غيره.
Warinsa ko ya rawaito.
لا نكذبك.
Ba ma sarifanta ka ya Rasulullahi.
وما أنت فينا بمكذب.
Ba kashe a cikin mu abin sarifantawa ba.
وقيل.
Wakila aka ce.
إن أخنس بن شريك.
Hakika Akhnasu dan Shariku ya haɗu da Abu Jahil a ranar yaƙin Badar.
لقي أبا جهل يوم بدر. وقال له.
Duk an kashe su a ranar yaƙin Badar, da shi Shariqun, ai Anas dan Shariqun da shi Abu Jahil din, duk a Badar din aka kashe su baki ɗaya. Eh.
قال له. يا أبا الحكم.
Sai yake cewa shi ya kai baban hikima.
Na'am.
Shine Abu Jahil kenan.
نعم، ليس هناك غيري وغيرك.
Wai nan ba kowa daga ni sai kai.
يسمع كلام.
Ba wanda yake jin zancen mu.
أخبرني.
So nake ka bar labari game da Annaba Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mai gaskiya ne shi ko ba haka ba?
أم كاذب؟ وقال أبو جهل.
Sai Abu Jahil ya ce, Na rantse da Allah.
والله. إن محمدا لصادق.
Wallahi Annabi Muhammad mai gaskiya ne.
وما كذب محمد قط.
Sai kai bari in ƙara maka bayani ma, ai tun da yake bai taɓa faɗa abin da ba daidai ba. Kaga wannan shaida ce ko?
أيوة.
Eh, amma ba imani, haka aka mutu kuma ba imani. Eh, akwai karashin sa sai ya ce masa, to me ya kawo wannan gabar ta yawa? Sai ce ai ka san gidan wato bi ne.
Na'am.
Akwai ɓangaren su Abduddari da kuma ɓangaren su. Saboda haka in muka ce yanzu an ce su kaya ta su ci shayarwa.
Na'am.
Rifada garar baki ta su ci, kisuwa ta Ka'aba ta su ci, to yanzu kuma abu a ce annabta ma ta su ci, ita ai ba zai yi ba, dole sai dai a san yadda za a yi. Eh, to shi tun daga nan ashe hasara ce ta kama ya hasara ce. Ai da ma an ce kullul adawati qad turja mawaddatuha illa adawatu man adaka min hasadi. Duk gaba ana iya warware ta banda ta hasara. Ita hasara sai a kabari kawai. Allah ka kiyaye mu. Amin, amin.
وقال أبو جهل.
Eh.
وسأل هرقل عنه أبا سفيان.
Hirakal Hirakal ya tamba Abu Sufyan game da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقال.
Sai ya ce,
هل كنتم تتهمونه بالكذب؟
Shin kun kasance kuna tumtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wato shi da sarefa ne?
قبل أن يقول ما قال.
Tun gabanin ya faɗa abin da ya faɗa?
قال لا.
Sai Abu Sufyan ya ce wallahi ba mu taɓa jin yayi abin da ba daidai ba. A lokacin kuma Abu Sufyan bai musulunta ba.
وقال النضر بن الحارث.
Annadar dan Harisu ya faɗa ga Qurayshawa.
قد كان محمد فيكم.
Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin ku mai yan shekaru ne.
أرداكم فيكم.
Kuma shi ya fi yarda a cikin ku.
وأصدقكم حديثا.
Ya fi ku gaskiyar zance.
وأعظمكم أمانة.
Shi ne fi girman ku a amana.
حتى إذا رأيتم في صدغيه الشيبة.
Har idan wato sai da kuka fara ganin furfura a cikin muƙamuƙinsa.
وجاءكم بما جاءكم.
Sannan ya zo muku da abin da ya zo muku da shi.
قلتم
Sai ku ce wai mai sihiri ne.
لا والله ما هو
Ya ce wallahi ba haka ba ne ba, ba mai sihiri ba ne.
وفي الحديث عنه.
Ya zo a cikin wani hadisin da gare shi.
ما لمست يده يد امرأة قط.
Ya ce hannun manzon Allah sallama bai taɓa shafar wani hannun wata mace ba kaddu da ɗai.
لا يملك
Wanda bai mallaki wuyayenta ba.
وفي حديث
Ya zo a cikin hadisin nan na Sayyidina Aliyu
بوصفه صلى الله عليه وسلم
a cikin sifantawar da iwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
أصدق الناس لهجة.
Yadda shi ne fi gaskiyar mutane kwaɗan harshe.
وقال في السبيل ويحك ومن يعدل إن لم أعدل؟
Ya zo a cikin hadisi ingantacce: Kai tanka, wa zai adalci in ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ban yi adalci ba?
خبت وكسرت إن لم أعدل.
Yace kai Harqusu dan Zuhair Tamimi, ka taɓe, kayi asara in dai ni ban yi adalci ba.
قالت عائشة رضي الله عنها:
Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta faɗa:
ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم في أمرين
Ba taɓa ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaɓi ba cikin lamura biyu face ya zaɓi mafi sauƙinsa, mutuƙar bai zamanto isman zunubi ba.
إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما. وإن كان إثما كان أبعد الناس منه.
Idan ku ya zamanto zunubi ne, shine mafi nisantar mutane daga gare shi.
قال أبو العباس
Abul Abbas al-Mubarridu ya faɗa:
قسم كسرى أيامه.
Kisra ya raba kwanukansa, sai ce:
وقال: يسلو يوم الريح للنوم.
Wato ranar da ake iska, wato wannan rana ce ta bacci.
ويوم الغيم للصيد.
Ran da ake gajimare kuwa, to rana ce ta farauta.
ويوم المطر للشرب.
To ranar da ake ruwan sama ku, to ranar sha ne.
واللهو.
Da kuma ranar wargi.
ويوم الشمس للهواء.
Ran da ake tsananin rana kuma, to ranar bukatu ne.
قال ابن خالويه: ما كان أعرفهم بسياسة دنياهم.
To sai Ibn Khalawai ya ce: Mamakin saninsu da siyasar duniyarsu.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Allah ya ce: Ya lamuna zahiran min ayatin dunya wa hum an al-akhirati hum gafilun.
ولكن نبينا صلى الله عليه وسلم جزأ نهاره
Sai dai annabi sallallahu alaihi wasallama ya raba rana ta sa gida uku.
ثلاثة أجزاء. جزءا لله.
Akwai juz'i na ɗaya na Ubangiji madaukakin sarki, Juz'i ɗaya kuma na ahalinsa, Juz'i ɗaya kuma da nafsi dan kai nasa.
وجزءا لأهله. وجزءا لنفسه. ثم جزأ جزءه بينه وبين الناس.
Sannan sai ya raba nasa rabon tsakaninsa da tsakanin sauran mutane.
وكان يستعين بالخاصة على العامة.
Ya kasance yana neman taimakon hassawa irin sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru al'ammata bisa amma sauran sahabbai.
ويقول: أبلغوا حاجة من لا يستطيع إبلاغي.
Yana cewa: Ku isar da buƙatar wanda ba zai iya isar da buƙatar zuwa gare ni ba.
فإنه من أبلغ حاجة من لا يستطيع إبلاغها
Domin duk wanda ya isar da buƙatar wanda ba shi da ikon isar da buƙata nasa,
آمنه الله يوم الفزع الأكبر.
to Allah zai amintar da shi ranar firgici mai girma, shine alkiyama.
وعن الحسن: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يأكل أحدا بقرف أحد.
An kabo daga Hassan al-Basriyu: Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance baya rikon wanda laifin wani,
ولا يصدق أحدا على أحد.
baya gaskata wani akan laifin wani.
وذكر أبو جعفر الطبري
Abu Ja'far Dabari ya ambata daga sayyidina Aliyu, Allah ya kare yadda gare shi,
عن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم:
daga annabi sallallahu alaihi wasallama
ما هممت بشيء
ya ce ban taɓa himmantuwa da wani abu ba
مما كان أهل الجاهلية يعملون
na daga abin da ahalin jahiliya suke aiki da shi face marra biyu.
غير مرتين. كل ذلك يهول الله بيني وبين ما أريد من ذلك.
Dukkan wannananka Allah yana tsarewa tsakanin abin da na nufi da abin da na nufa daga haka.
ثم ما هممت بسوء.
Sannan da wato abin da za mu gane a nan, annabi na ba da labarin sa ne fa a zamanin jahiliya, ma'ana kafin shekara 40.
Na'am.
Annabi ce ban taɓa himmantuwa ba, ban taɓa yi ba, dama yi wannan babu shi.
Na'am.
Yawwa, ban taɓa himmatuwa zan yi ba, to ban yi ba kuma himmatuwa ce, amma kuma bai ba. Kuma abin kai a yanzu ma sai ka ɗauka wato irin ba ma komai ba ne ba, to zai faɗa yanzu.
حتى أكرمني الله برسالتي.
Har sai da Allah ta'ala ya karrama ni da manzanci na sa.
قلت:
To abu na farko na faɗa a wani dare ga wani yaro da yake kiwon dabbobi tare da ni.
ليلة لغلام كان يرعى معي لو أبصرت لي غنمي
Sai na ce da za ka kiyaye min dabbobi na, ni ma na shiga Makka, na je na hira a cikinta irin yadda samari ke yin hira.
حتى أدخل مكة فأثمر بها كما يثمر الشباب. فخرجت لذلك.
Sai na nufi Na fita dan haka.
حتى جئت أول دار
Har sai na zo farkon gida a cikin Makka.
سمعت عزفا.
To sai na ji ƙara ana buga dindufa da goge li'ursi ba'dhin, saboda bikin ɗaya daga cikinsu.
نعم والمدى نعم نعم وجلس أنظر.
Annabi ya ce sai fajalastu anzuru, sai na zauna ina duba, zan yi kallo.
فضرب على أذني.
Manzo Allah sai aka yi bugu a kunne na.
فنمت.
Sai kawai bacci ya ɗauke ni.
وما أيقظني إلا
Ba abin da itashe ni sai shafar rana ta washi gari.
فرجعت.
To sai kuwa na dawo ban aiwatar da komai ba.
ثم أراني مرة أخرى.
To sai irin wannan abin ya ƙara bujuro min wata marra daban.
ثم لم أهم بعد ذلك بسوء.
Sannan daga nan ban sake himmantuwa da wani abu mummuna ba. To mu yanzu da ake takaita event center kala kala ba, eh, kaga ana zuwa ana yi, ana je a haɗa a yi abubuwan duk da ake so. Wannan wani abu ne fa ba irin ma wannan ba. Annabi ya ce ya himmantu ga barin wannan abun sau biyu, tun daga nan kuma bai ƙara himmantuwa ba. Allah ya kama da ɗauki, eh, kiyaye mu faɗawa cikin abubuwa kala kala irin wannan.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما وقاره صلى الله عليه وسلم.
Amma nutsuwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama Da kawaici na sa Da sannu sannunsa cikin al'amari da mutunci na sa da kyakkyawan shiriya ta sa.
وسمته. وتؤدته. وحسن فحدثنا أبو علي الجياني.
Abu Ali al-Jayyani al-Hafiz ya mana hadisi, yana mai ijaza gare ni.
وعارضت بكتاب.
Kuma na yi mu'araba a littafinsa.
قال.
Ƙala ya ce,
حدثنا أبو العباس الدلائي.
Abu Abbas Dila'iyu ya mana hadisi.
أخبرنا أبو ذر.
Ya ce Abu Zarrin Alharawi ya zantan mana.
أخبرنا أبو عبد الله.
Ya ce Abu Abdullahi Warraku ya mana hadisi.
قال حدثنا
Shi kuma ya ce Lu'lu'i ya zantan mana.
قال حدثنا
Ya ce Abu Dawuda sahibu sunan ya yi mana hadisi.
قال حدثنا عبد الرحمن.
Ya ce Abdurrahmani dan Salamin ya mana hadisi.
قال حدثنا الحجاج بن محمد.
Ya ce Hajjaju dan Muhammadin ya yi mana hadisi.
عن عبد الرحمن أبي
Daga Abdurrahman dan Abi Zinadi.
عن عمر بن عبد العزيز.
Daga Umar dan Abdulaziz dan Wahaibin.
سمعت خارجة بن زيد.
Yace na ji Kharija dan Zaid yana faɗa.
كان النبي صلى الله عليه وسلم أوقر الناس في مجلسه.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shine fi nutsuwan mutane a majalisinsa.
لا يكاد يخرج شيئا من أطرافه.
Baya wato kusanta Annabi ya fitar da wani abu daga cikin min adrafi, daga cikin gefansa.
نعم. وروى أبو سعيد الخدري.
Eh, Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito, wato wannan abin da ake nufi kamar a yanke farci haka ko wani abu dai haka na abu a ce a cire a fitar da shi a jikin manzon Allah, to ba zai haka a cikin mutane ba.
نعم.
Amin. Abu Sa'id
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جلس في المجلس.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan ya zauna a majalisi sai ya dogara da hannayensa.
ائتبى بيديه. وكذلك كان أكثر جلوس
To haka nan yawa yawan zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zama ne na wato yana mai dogaro da hannayensa.
وعن جابر بن سمرة.
An karɓo daga Jabir dan Samurata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi harɗe.
أنه تربع. وربما جلس القرفصاء.
Wani lokacin ma ya zama zaman gurfani.
وهو في حديث قيلة.
To haka ya zo a cikin hadisin nan na Ƙailatu.
كان كثير السكوت.
Annabi ya kasance mai yawan kawaici ne.
لا يتكلم في غير حاجة.
Baya magana in ba da buƙata ba.
يعرض عمن تكلم بغير جميل.
Yana bujirewa a bisa wanda ya zance ba kyakkyawa ba.
وكان ضيقه تبسما.
Dariyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta zamanto murmushi ne.
وكلامه فصلا.
Zancen sararrababbe ne.
لا فضولا.
Babu sirri a cikinsa.
ولا تقصيرا.
Babu takaitawa.
وكان ضيق أصحابه.
Murmushin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance su ma suka zamanto murmushi suke a gaban manzon Allah saboda jin nauyi gare shi da kuma yin koyi da shi.
عنده التبسم. توقيرا له. واقتداء. مجلسه.
Kaga majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama majalisi ne na haƙuri da kunya da alkhairi da amana.
مجلس علم. وحياء. وخير. وأمانة. لا ترفع فيه الأصوات.
Ba a ɗaukaka muryoyi a gaban manzon
ولا توبن فيه الهرم.
Ba a bayyanar da haramce-haramce ko ba a lefantar da mata a gaban manzon Allah.
إذا تكلم
Idan manzon Allah yana magana, sai abokan zamansa kowa ya sunkuyi da kai nasa.
أدرك جلساؤه كأنما على رؤوسهم الطير.
Kai ka ce tsuntsu ya sauka kan kawunan su.
وفي صفته
Ya zo a cikin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
يقدو تكفؤا ويمشي هونا كأنما ينحط من سبب.
yana taku yana isuwa, yana tafiya da sauƙi, kai ka ce yana gangarowa ne daga tudu.
وفي الحديث الآخر إذا مشى مشى متسعا
Ya zo a cikin ɗaya hadisin, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tafiya, yana tafiya a tattare,
يعرف في مشيته
ana gane annabi a cikin tafiya ta sa
أنه غير غرد ولا وكل، أي غير ضجر ولا كسلان.
ba mai ƙosawa ba ne, ba mai kasala ba ne, ma'ana ba mai ƙosawa ba, ba kuma mai kasala ba.
وقال عبد الله بن مسعود:
Abdullahi dan Mas'udin ya faɗa,
إن أحسن الهدي هدي محمد
sallallahu alaihi wasallam, ita hakika mafi kyawun shari'a shine shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما
An karbo daga Jabiru dan Abdullahi, Allah ya kare yadda gare su.
كان في كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم ترتيل
Akwai jerantawa a zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuma sakuwa.
أو ترسيل. قال ابن أبي هالة:
Hindu dan Abi Halata ya faɗa,
كان سكوته على أربع:
kawaicin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata akan abu huɗu ne: afsa juriya, afsa haƙuri, da kiwon kai, da gwargwado, da tintintini.
على الهلم والهزل والتقدير والتفكر. قالت عائشة رضي الله عنها:
Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta faɗa,
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحدث حديثا
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance na zantar da hadisi,
لو أعده العاد أعطاه.
Eh, da mai ƙirga zai ƙirga shi sai ya lasafce shi.
وكان صلى الله عليه وسلم يحب الطيب
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son turare da kuma ƙanshi da daɗa, yana kuma aiwatar da ita kasiran da yawa, yana kuma kwaɗaitarwa a kai nasa.
والراية الحسنة ويستعملها كثيرا ويود عليهما ويقول: حبب إلي من دنياكم النساء
Annabi yana cewa, an soya wato zuwa gare ni daga cikin duniyar ku annisa'u mate ku da kuma turare,
والطيب وجعلت قرة عيني في الصلاة.
sannan an sanya sanyin idaniyata a cikin sallah.
ومن مروءاته صلى الله عليه وسلم
Yana daga cikin mutunci na shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama
نهيه عن النفخ في الطعام
hanin da yayi kada a yi busa da a busa fidda ma cikin abinci ko abin sha.
والشراب والأمر بالأكل مما يلي.
Eh, busan nan misali abincin yayi zafi, a ce bari a dinga busa shi da iskar baki, ko kuma ruwa, ko kamar shayi haka, a ce bari a dinga fifita ana sa masa iska ana hurawa.
نعم نعم.
To wannan annabi yayi hani kan haka.
نعم. والأمر بالأكل مما يلي.
Annabi yayi umarni cewa in mutum zai ci abinci ya ci daga abin da yake gabansa.
نعم. والأمر بالسواك وإنقاء البراد
Annabi yayi umarni da yin aswaki da tsotse yan yatsu in an gama cin abinci, da kan yan yatsun,
والرواج واستعمال الخصال الفطرة.
da kuma aiwatar da tadoji na fitira na sunna.
نعم.
Eh, su Larabawa mu ne in mun ce dan yatsa kawai da mun ce dan yatsa, amma su kowane gaba a cikinsa akwai sunansa bayan dan yatsa.
نعم.
Kaga shi kafu din shi kansa gida uku ne, kowane ɓangare akwai sunansa, amma shi dan yatsa na kowane ɓangare, shi nan sama shine arrawajib, shi kuma ƙasa shine albarajib, tsakiya kuma shine al'ashaji'u.
نعم. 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 نعم.
To kowanne akwai sunansa a ciki. Amin.
فصلا.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما زهده في الدنيا
Amma kaga gudun duniya na annabi sallallahu alaihi wasallama,
وقد تقدم من أخبار أثناء هذه السيرة
hakika ya gabata da tsakin wannan sira irin abin da yake mai isuwa, ya ishe ka dai ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya takaita daga sha'anin duniya
ما يكفي وحسبك من تقلله منها وإراده عن زهرتها
da kuma yadda ya kawo da wato ya kawo da kai afsa kawar duniya.
وقد سيقت إليك بحذافيرها
Gashi ko an kawo duniyar baki ɗayanta da dukkaninta zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama,
وترادفت عليه فتوحها
sannan buɗe-buɗenta ya kuturci zuwa gare shi,
إلى أن توفي صلى الله عليه وسلم
zuwa har lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaura.
ودرؤه مرهونة عند يهودية
To sulkensa ya zamanto abin jingina ne a wajen wani bayahude a cikin ciyar wannan na iyalin nasa.
في نفقة إياله وهو يدعو ويقول: اللهم اجعل رزق آل محمد قوتا.
Annabi yana yin addu'a yana cewa, Yana cewa Allah ka sanya arzikin alayen gidan manzo Allah ya zama tukuti yaumin ne.
حدثنا سفيان بن العاصي
Sufyanu dan Asi ya zantar da mu da Husainu dan Muhammadin Alhafiz mai kiyayewa da hadisi
والحسين بن محمد والقاضي أبو عبد الله التميمي
da alƙazi Abu Abdullahi Tamimiyu suka haɗu suka ce
قالوا حدثنا أحمد بن عمر
Ahmadu dan Umar ne ya zantar da mu.
قال حدثنا أبو العباس الرازي قال حدثنا أبو أحمد
Suka ce shi kuma ya ce Abu Abbas Razi ne ya zantar da mu. Shi kuma ya ce Abu Ahmad al-Juludi shi ya zantar mana.
قال حدثنا ابن سفيان قال حدثنا أبو الحسين مسلم بن حجاج قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها
Shi kuma ya ce Ibn Sufyan ya mana hadisi. Shi kuma ya ce Abu Husaini ya mana hadisi. Shi ne Muslimu dan Hajjaju. Shi kuma ya ce Abubakar dan Abi Shaybata ya mana hadisi. Shi kuma ya ce Abu Muawiyata ya zantar mana daga Malam Amashu daga Ibrahim an-Nakhai shi kuma daga Aswadu shi kuma daga Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, take cewa
قالت: ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة أيام تباعا
ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa koshi ba a kwana 3 a jere daga gurasa
من خبز حتى مضى لسبيله.
har sai da ya shuɗe ga tafarki nasa.
وفي أخرى من خبز الشعير
Ya zo a cikin wata ruwayar daban Annabi bai taɓa koshi da wato gurasan nan ta sha'ir ba kwana 2 a jere.
يومين متواليين ولو شاء لا أعطاه الله ما لا يخطر ببال.
Amma da manzon Allah ya so, wallahi da Allah ya bashi abin da bai ɗarsa cikin zuciya ba. Ya yi wannan abin a fili yake, tun daga shi nan mutanen da suka buga wannan manzon Allah, annabi ya musu addu'a, wasu kuma ya ce ka je kawai shikenan an gama, kuma aka yi.
أيفا
To saboda ya kuma kansa. Yawwa, akwai sahabin da Hakim dan Hizam ya zo wajen manzo Allah, annabi ba shi dirhami je siyo man rago na layya. Da ya tafi da je siyo ragon, sai wani ya gan shi a hanya, ya ce malam sai mun da ragon nan mana. Sai ce a ai ba na sayowa ba ne. Sai ce a ai dirhami 2 zan baka. Sai ce to shikenan kawo. Sai ya bashi, sai koma ya ƙara siyo rago da dirhami 1. Sai dawo da manzo Allah ya ce ya Rasulullahi ga ragonka da ka aike ni in siyo, sannan kuma ga dirhami canjin ka ne. Sai ce ai dirhami na baka. Sai ce ai haka yake ya Rasulullahi, kaji kaji ga yadda aka yi. To sai annabi ya karɓa, sai ya masa addu'a, ya ce Allah ya sa maka albarka cikin abin da kake yi. Shikenan kuwa mutumin nan sai da zamanto duk garin Madina ba mai kuɗin sa. Wani bawan Allah shi ma an yi haka da shi, annabi ya masa addu'a, ya ce wallahi kullum sai na ci riba 40,000. Yana duk sai na auna to wannan ko a wannan zamanin namu ne a ce kullum 40,000, ai kaga to bare kuma wancan zamanin ana magana dirhami fa. Yawwa, dirhami 40,000. Ya ce akwai wata kasuwa ana kiranta Kunasa, ya ce wallahi ko kasuwar ya zo ishara sai ya samu 40,000 ɗin nan, saboda annabi ya masa wannan addu'a. To irin wannan an yi da yawa. Akwai wani bawan Allah da gurbin manzo Allah da safe, ya ce wallahi ya Rasulullahi yanayin rayuwa ta dame ni, ba ni da abin da zan ci, kullun cikin talauci. Sai ce ba ka iya tasbihin mala'iku ba? Sai ce ya Rasulullahi ban iya ba. Ya ce to duk bayan sallah asubahi, ai duk bayan rak'atai alfijir kafin ai sallar asuba, to ka karanta subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah sau 100 kafin sallar asubahi.
نعم نعم
Yace to kaje ka dinga yi. Ai sahabbai suka ce muna zaune sai ga wannan bawan Allah ya dawo. Yace ya Rasulullahi yanzu wallahi duke ta yi min yawa, na rasa yadda zan da ita.
إن الله.
Eh, to haka manzo Allah yake. To kaga shi sai alƙali ke cewa la adahu Allahu ma la yakhtur bi bali. Eh, da Allah ya bashi abin da bai darsa a zuci ba. Saboda haka wannan tasbihi yana nan har yanzu. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah astaghfirullah alazim. Eh, wato gaba uku ce, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah alazim, ɗaya kenan. To sai an yi haka sau 100 bayan rak'atai alfijiri kafin sallar asubahi. Allah ya samu dace. Amin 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 amin. Insha Allah.
وفي رواية أخرى
Ya zo a cikin wata ruwaya daban
ما شبع آل رسول الله صلى الله عليه وسلم من خبز بر
ya ce alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su taɓa ƙoshi daga gurasan nan ta alkama ba
حتى لقي الله عز وجل.
Eh, har ya haɗu da Allah madaukakin sarki. Ma'ana alkama fara yau ba ma jabba.
وقال عائشة رضي الله
Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, ta faɗa.
ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم دينارا.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar dinari ba.
ولا درهما.
Bai bar dirhami ba.
ولا شاة.
Bai bar tinkiya ba.
ولا بعيرا.
Bai bar raƙumi ba sallallahu alaihi wasallama.
وفي حديث عمرو بن
Ya zo a cikin hadisin nan na Amr dan Harisu.
ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا سلاحه.
Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar komai ba sai kan sakalinsa.
وبغلته.
Da alfadara ta sa mai suna Duldulu.
نعم، وأرضا.
Da wata ƙasa da ya sanya ta sadaka, ita ce Fadak.
نعم. قالت عائشة رضي الله عنها.
Nana Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, ta faɗa.
ولقد مات.
Hakika annabi ya tafi gidan rahama.
وما في بيته شيء يأكله ذو كبد.
Ta ce a cikin gidana, ma'ana a cikin ɗakina, babu wani abu wanda ma'abocin ɗanyen fata zai iya ci. Ɗanyar hanta zai iya ci, babu.
إلا شعر شعير.
Sai wani rabin sha'ir.
في رف.
A cikin wata raholiya gare ni.
وقال لي.
Annabi ya faɗa gare ni.
إني أريد علي.
Ya ce hakika ni an bujiro min da.
أن يجعل لي بلعاء مكة
Ya ce a sanya kwazazzaban Maka baki ɗaya ya zama dinari ne baki ɗaya.
وقلت لا.
Sai na ce ba haka za a yi min ba ya Ubangiji.
يا ربي. أجوع يوما.
Eh, wato in ji yunwa yau.
وأشبع يوما.
Eh, na yi haƙuri, sannan wayi gari, washe gari kuma in ƙoshi, shi kuma in godiya ga Allah.
فأما اليوم الذي أجوع فيه.
Amma ranar da wato zan zamanto na ji yunwa cikinsa.
فأتضرع
Sai na kaskantar da kai zuwa gare ka, na kuma roƙe ka.
وأما اليوم الذي أشبع فيه.
Amma ranar da zan zamanto na yi ƙoshi cikinsa.
فأحمدك.
Sai in gode maka ya Ubangiji, na yi yabo gare ka.
وأثني وفي حديث آخر.
Ya zo a cikin wani hadisin daban.
إن جبريل نزل عليه.
Cewa mala'ika Jibril ya sauka gare shi.
فقال له.
Sai ce da shi.
إن الله تعالى.
Hakika Allah ta'ala yana karanta sallama gare ka. Yana cewa da kai.
ويقول لك. أتحب أن أجعل هذه الجبال ذهبا.
Ya ce kana so in sanya wa'annan duwar wasu su zama dinare?
وتكون معك حيث ما كنت.
Su zamanto tare da kai a duk inda kake.
فأدرك ساعة.
Sai sun kui da kansa sa'a guda.
ثم قال.
Sannan sai ya ce.
يا جبريل.
Ya mala'ika Jibrilu.
إن الدنيا.
Ita duniya.
دار من لا دار له.
Gida ne na wanda babu gida gare shi.
ومال من لا مال له.
Kuma dukiya ce ta wanda babu dukiya gare shi.
قد يجمعها من لا عقل له.
Wato kad yajma'uha man la aqalla lahu, mara hankali shi ke tara ta.
فقال له جبريل.
Sai mala'ika Jibril ya ce da shi.
ثبتك الله يا محمد.
Allah ya tabbatar da kai ya Rasulullahi da faɗi wanda yake asabiti matabbaci.
وعن عائشة رضي الله عنها.
An kabo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta.
قالت.
Ta ce.
إن كنا آل محمد.
Hakika mu mun gabance alayen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama.
لنمكث شهرا.
Mukan zauna wata guda.
ما نستوقد نارا.
Ba ma iya kunna wuta.
إن هو إلا التمر والماء.
Ba wani abu a ciki sai dai dabino kawai da ruwa.
وعن عبد الرحمن بن عوف.
An kabo daga Abdurrahman dan Aufin, Allah ya kara yadda gare shi.
هلك رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi gidan rahama.
ولم يشبع هو
Bai taɓa koshi ba da shi da ahalin gidansa.
من خبز الشعير.
Daga gurasan nan ta sha'ir.
وعن عائشة.
An kabo daga Aisha da Abi Umama al-Bahiliyu.
وابن عباس.
Da Abdullahi ibn Abbas katarnin wannan.
قال ابن عباس.
Abdullahi ibn Abbas ya ce.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance.
يبيت هو وأهله.
Yana kwana shi da ahalinsa.
الليالي المتاتا.
Mutatabi'a, wato darare wanda suke masu bibiyar juna.
طاويا.
Yana mai ɗamra ciki nasa.
لا يجدون عشيا.
Ba a samu abin da za a ci ba da daddare.
وعن أنس رضي الله
An kabo daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال.
Kala ya ce.
ما أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم على خوان.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa cin abinci akan tire ba.
ولا في سكرجة.
Ba ko kuma a raba ga tuwo daban miya daban, ba taɓa haka da manzon Allah ba.
ولا خبز له مرقق.
Ba taɓa masa gurasa mai mai ba.
ولا رأى شاة سميطا.
Manzo Allah bai taɓa ganin irin dabbar da ake wato gasawa bayan an feɗe fatata ba, tanda. Annabi bai taɓa ganin ta haka ba.
وعن عائشة رضي الله عنها.
An karɓo daga na Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta.
إن ما كان فراشه صلى الله عليه وسلم الذي ينام عليه.
Yace shimfiɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake bacci akai nasa.
أدما.
Wato ta kaba ce.
حشوه ليف.
Wato ta fata ce aka cika ta da kaba.
وعن حفصة رضي الله
An kabo daga na Hafsa, Allah ya ƙara yadda gare ta.
قالت: كان فراش رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته مسحا.
Take cewa: Shimfiɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi baiti a cikin gidansa misahan, wato ta gashi ce.
نعم. نسنيه ثنتين.
Muna ninka masa gida biyu sai ya kwanta a kai.
فينام عليه.
Sai ya rintsa a kai nasa.
فثنيناه له ليلة بأربع.
To ran nan sai muka ninka shi gida huɗu.
فلما أصبح قال: ما فرشتم لي الليلة؟
Yayin da annabi ya wayi gari, sai manzon Allah ya ce: Me kuka shimfiɗa min ne a daren jiya?
فذكرنا ذلك له.
Sai muka ce ai mun ninka shi gida huɗu ne ya Rasulullahi.
وقال: ردوه بحاله.
Sai manzon Allah ya ce: A mai da shi yadda yake ninki biyun nan.
نعم. وإن وضعته مناتني الليلة صلاتي.
Domin wannan laushin wato ninki hudun nan ya kusanta ya hana ni sallah ta jiya da dare.
وكان ينام أحيانا
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana rintsawa a hayanan wani lokacin afsa gado wanda aka saka shi bishari ɗin da zana
على سرير ممول حتى يؤثر في جنبه.
har sai ya yi alama a wato ɓangaren da annabi ya kwanta, sai a ga alamar wannan kaba a jikin annabi.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت:
An rawaito daga na Aisha, Allah ya ƙara yadda gare ta, ta faɗa:
لم يمتلئ جوف النبي صلى الله عليه وسلم شبعا قط.
Cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa cika ba a ƙoshi da ɗai.
ولم يبث شكوى إلى أحد.
Bai kuma taɓa kai ƙara zuwa wani ba sallallahu alaihi wasallama.
وكانت الفاقة أحب إليه من الغنى.
Wato shi rashi shi ya fi soyuwa zuwa ga manzon Allah min gina fiye da wadata.
وإن كان لا يزل جائعا.
Ya kasance lai zalli yakan tabbata yana ja'iya mai yunwa.
يلتوي طول ليلته من الجوع.
Yana jujjuyawa a kwance tsayin daren saboda yunwa sallallahu alaihi wasallam.
ولا يمنعه صيام يومه.
Eh, wato azumin wannan ranar, wannan yunwa ba za ta hana shi washe gari tashi da azumi ba sallallahu alaihi wasallam. To haka sha'anin manzon Allah yake, haka sha'anin masoya manzon Allah yake, haka sha'anin waɗanda suka bi harkar manzon Allah yake. Eh, wato wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dare sai ya fito. Da ya fito sai ya ga sayyidina Abubakar. Sai ce masa, Abubakar, ina zuwa? Sai ce, wallahi ya Rasulullahi, yunwa ce ta fito da ni, kuma ba komai a gida. Sai ce, ni ma haka. Can sai ga Sayyidina Umar shi ma ya fito. Sai ce, a Umaru, ina zuwa haka? Ya ce, wallahi ya Rasulullahi, yunwa ce ta fito da ni, ba irinsa a duniya gaba ɗaya. Sai suka ce, to abin da za a yi, bari mu je gidan wani. To sai aka je wani a mawadaci a cikin Madina, sai aka je gidansa. To da aka je sai aka yi samu baya nan. Mata ta ce, a'a, yau wato khairu ahlul ardi ne gaba ɗaya a gidanmu, ai ba wanda ya fi mu bakunta a duniya yau. Kafin ka ce me, sai kawai ta zaunar da su, ta aka je aka samu rago aka yanka shi. Da aka yanka, ana cikin gyarawa, sai ga mijin ya dawo. Yana dawowa izo ya rungume manzon Allah, ya ce yau ba wanda ya kai shi baki a duniya da lahira, ga annabi a gidansa, ga sayyidina Abubakar, ga sayyidina Umaru. To shikenan aka gama tattaunawa, kafin su gama magana sai aka kawo nama sai aka ci. Bayan an ci an sha ruwa, to sai manzo Allah sai tashi, sai ta ku sani Abubakar da Umar, la tus'alunna yawmal qiyamati an hadha an-na'imi. Wato ku sani cewa ranar alkiyama sai fa an tambaye ku kan wannan ni'imar da Allah ya. Ashe ita kanta ka ji yunwa ka ci abinci wata ni'ima ce da Allah zai tambaye ka, ba abin da yake sama ma da wannan ba. To a nan za mu gane girman wanda ya samu kansa. Gashi dai a cikin wannan hadisi abin da ake cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallam kanatil faqatu ahabbu ilayhi min al-gina. Eh, wato shi wannan rashin shi ya fi soyuwa zuwa gare shi fiye da wadatuwa. Allah ya ba mu albarkacin annabi. Amin.
Amin.
ولو شاء
Idan manzala ya so,
سأل ربه جميع كنوز الأرض
sai ya roƙi Ubangiji ya bashi gaba ɗayan taskokin ƙasa da yayin itaciyarta da yalwan nan na rayuwarta.
وثمارها ورغد عيشها. ولقد كنت أبكي له
Nana Aisha ce wallahi na kasance nakan yi kuka ga manzon Allah
رحمة مما أرى به،
saboda tausayin abin da nake gani game da shi.
وأمسح بيدي على بطنه
Nakan yi shafa da hannuna a bisa cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
مما به من الجوع،
saboda abin da yake tare da shi na yunwa.
وأقول نفسي لك الفداء،
Sai na ce, wato raina fansa gare ka ya Rasulullahi.
لو تبلغت من الدنيا بما يقوتك.
Sai na ce ya Rasulullahi, ina ma da zaka isu da duniya da iya abin da zaka samu ko da kuta yawmin ne, ki zaman to ba a rasa abin da za a ci a gida ba.
فيقول يا عائشة،
Sai manzo Allah ce yana na Aisha,
ما لي وللدنيا، إخواني من أولي العزم من الرسل
ina ni ina duniya. Sai ce ai ƴan uwana daga ulul azmi daga cikin manzanni
صبروا على ما هو أشد من هذا،
sun yi haƙuri a bisa abin da ya fi wannan tsanani,
ومضوا على حالهم، فقدموا على ربهم، فأكرم مآبهم،
suka shuɗe a bisa halinsu, suka zake wa Ubangijinsu. Ubangiji ya girmama makomarsu,
وأجزل ثوابهم.
ya gwaɓa ladansu.
فأجدني أستحيي
Annabi ya ce to ni ai sai in zama ina jin kunya
إن ترفعت في مشيتي
idan na zamanto na yi wato yalwa a cikin rayuwata baki ɗaya.
أن يقصر بي غدا دونهم.
Kar ya zama wato ranar alkiyama a takaita min lada koma bayansu.
نعم. وما من شيء هو أحب إلي
Annabi ya ce babu wani abu da na fi soyuwa zuwa gare shi
من اللهوء بإخواني وأكلائي.
irin na haɗu da ‘yan uwana da kuma badaɗai na su ne annabawa.
قالت: وما أقام بعد إلا شهرا
Sai ta ce, ta ce ai annabi sallallahu bai daɗe bayan wannan magana, bai fota guda ba, hatta tofiya,
حتى توفي صلى الله عليه وسلم.
har sai da Allah madaukakin sarki ya karɓe shi.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
وأما خوفه ربه
Amma tsoron Ubangiji na annabi sallallahu alaihi wasallama
وطاعته له وشدة عبادته فعلى قدر علمه بربه.
da kuma biyayyarsa gare shi da tsananin ibada ta sa, to wannan gwargwadon saninsa da ubangijinsa. Dama kuma can baya mun yi bayanin yadda ilimin manzon Allah yake.
ولذلك قال فيما حدثنا أبو محمد بن عتاب
To don haka ne manzon Allah ya faɗa a cikin abin da Abu Muhammad dan Attabin ya zantar da mu,
قراءة مني عليه.
karatu na da ne a gunsa malami na ne.
قال حدثنا أبو القاسم الطرابلسي
Ya ce Abu Qasim Darabulusi ya mana hadisi.
قال حدثنا أبو الحسن القابسي قال حدثنا أبو زيد المروزي قال حدثنا أبو عبد الله
Ya ce Abu Hasan Al-Qabisi ya zantar mana. Ya ce Abu Zaidin Al-Marwazi ya mana hadisi. Ya ce Abu Abdullahi Al-Firabri ya mana hadisi.
قال حدثنا محمد بن إسماعيل
Ya ce Muhammad dan Ismail Al-Bukhari ya zantar mana.
قال حدثنا يحيى بن بكير عن الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه
Ya ce Yahaya dan Bukairi ya mana hadisi daga Laisu dan Sa'adu daga Uqailu daga Ibn Shihab bardan hadisi daga Sa'id dan Musayyibi cewa Sayyidina Abu Huraira Allah ya kare yadda gare shi ya kasance yana faɗa,
كان يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
لو تعلمون ما أعلم لدهكتم قليلا ولبكيتم كثيرا.
da kun san abin da na sani, wallahi da kun yi dariya kaɗan, da kuma kun yi ta kuka da yawa.
زاد في روايتنا
Ya ƙara a cikin ruwayar da muka yi daga Imamu Tirmiziyu
عن أبي عيسى الترمذي رفعه إلى أبي ذر رضي الله عنه:
wanda ya ɗauka hadisin zuwa ga Abu Zar Gifari Allah ya ƙara yadda gare shi,
إني أرى ما لا ترون
ina ganin abin da ba kwa gani,
وأسمع ما لا تسمعون.
sannan ina jin abin da ba kwa ji.
أتت السماء وهو لها أن تئط، ما فيها موضع أربع أصابع
Sama ta yi cida, ya kuma cancanta dama ta yi wannan cida. Babu bigiran wato guraren ‘yan yatsu guda huɗu face akwai mala'ika
إلا وملك واضع جباته ساجدا لله والله.
ya sanya goshi nasa yana mai Dan Allah. Na rantse da Allah.
لو تعلمون ما أعلم.
Da kun san abin da na sani.
لدهكتم قليلا.
Da kun yi dariya kaɗan.
ولبكيتم كثيرا.
Wallahi da kun yi kuka da yawa.
وما تلذذتم بالنساء على الفرش.
Da ba ku ji daɗi da mateku a sashin fudu ba.
ولخرجتم إلى السؤدات.
Da kun fito zuwa tafarkai.
تأرون إلى الله.
Kuna masu ɗaga muryar ku zuwa Allah.
لوجدت أني شجرة تؤبد.
Abu Zar Gifari ya ce na burin ina ma ni bishiya ce da za a yanke ta.
روي هذا الكلام.
An rawaito wannan zance na ƙarshe.
وجدت أني شجرة تؤبد.
Cewa wajidtu anni shajaratan tubadu.
من قول أبي
Cewa Abu Zarr ne faɗi wannan magana shi kansa.
وهو أسوه.
Shi ne fi inganci.
وفي حديث المغيرة.
Ya zo a giyan a cikin hadisin nan na Mugira dan Shuba.
صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتفخت قدماه.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah har sai da digadigan suka kumbura saboda yawan tsayuwa.
وفي رواية.
Ya zo a wata ruwaya.
كان يصلي حتى قدماه.
Annabi ya kasance yana sallah har ƙafafunsa su kumbura.
فقيل له.
Sai aka ce da shi.
أتكلم هذا؟
Ka dinga kallafa kanka wannan.
وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك.
Gashi ko an gabarta maka abin da ya gabata na tarko aulanka da abin da ya jinkirta.
وما قال.
Sai manzon Allah ya ce.
أفلا أكون عبدا شكورا.
Ai na zama bawa mai godiya.
وناو عن أبي
Ƙasar nan wannan ya zo daga Abi Salamata Da Abu Hurairata.
وأبي هريرة. وقال عائشة رضي الله
Nana Aisha Allah ya ƙara yadda gare ta ta faɗa.
كان أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم ديمة.
Ya ce aikin manzon Allah ya kasance dimata, wato kullun ake yi, eh, ba fashi.
وأيكم يطيق ما كان يطيق.
Wane ne zai iya irin abin da manzon Allah yake yi?
وقال.
Nana Aisha ta faɗa.
كان يصوم.
Wani lokacin manzon Allah sai ita azumi.
حتى نقول لا يفطر.
Har sai mun ce ba zai sha ba.
ويفطر.
Wata ran kuma sai mu ga annabi ya yi ta sha.
حتى نقول لا يصوم.
Har mu ce ba zai yi azumi ba, sallallahu alaihi wasallam.
وناو عن ابن عباس.
Sannan wannan ya zo daga Abdullahi dan Abbasin.
وأم سلمة.
Da Ummu Salamata, Allah ya kare yadda gare ta.
وأنس.
Da Anas dan Maliku.
وقال.
Wa kala, ya faɗa ya ce.
كنت لا تشاء أن تراه في الليل مصليا.
Ba za ka riya cewa wata zan ga annabi yana sallah ba a cikin dare.
إلا رأيته
Face ku ka same shi yana sallah.
ولا نائما.
Ko kariya cewa yana rintsawa.
إلا رأيته نائما.
Face ka same shi yana rintsawa.
وقال عوف بن مالك.
Aufu dan Maliku ya faɗa.
كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة.
Na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani dare.
فاستاك.
Manzon Allah ya aswaki.
ثم توضأ.
Sannan ya alwala.
ثم قام يصلي.
Sannan ya tashi yana sallah.
وقمت معه.
Ni ma sai na tsaya tare da shi.
فبدأ.
Sai na ga annabi ya fara.
فاستفتح البقرة.
Ya buɗe suratul baqarati.
ولا يمر بآية رحمة.
Sannan duk inda ya ji ayoyin rahama.
إلا وقف.
Sai annabi ya tsaya.
فسأل.
Ya roki Allah.
ولا يمر بآية عذاب.
Ba zai baya shuɗewa da ayar azaba.
إلا وقف.
Sai ya tsaya.
فتأوذ.
Ya nemi tsarin Allah.
ثم ركع.
Sannan sai yi ruku'i.
فمكث بقدر قيامه.
Sai ya tsaya wato a cikin ruku'un nasa gwargwadon yadda ya tsaya karanta suratul baqarati.
يقول.
Yana cewa.
سبحان ذي الجبروت.
Subhana zil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azamati.
ثم سجد.
Sannan manzo Allah ya sujjada.
وقال مثل ذلك.
Ya ƙara faɗan misalin haka.
ثم قرأ آل عمران.
Sannan ya karanta sura Ali Imran baki ɗaya.
ثم سورة
Sannan sura bayan sura.
يفعل مثل ذلك.
Yana aiwatar da misalin haka.
وعن حذيفة مثله.
An rawaito daga sayyidina Huzaifa al-Yamani misalin wannan.
وقال سجد نحوا من قيامه.
Yace yayi sujjada katannin yadda ya tsaya.
وجلس بين السجدتين.
Ya zauna ma tsakanin sujjada guda biyu katarnin haka.
وقام حتى قرأ البقرة.
Yace ai sai da ya karanta suratul baqarati.
وآل عمران.
Eh, aya 285, ya karanta kuma Ali Imrana mai aya 200.
والنساء.
Da kuma aya suratul nisa'i mai 175.
والمائدة.
Da ma'ida mai 122, duka sai da ya sauke su baki ɗaya.
وعن عائشة قالت.
An kabo daga na Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, ta faɗa.
قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بآية من القرآن ليلة.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya da wata aya wato ta alqur'ani a wani dare. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduka. Ita maimaitawa sallallahu alaihi wasallama har sai da dare ya kare.
وعن عبد الله بن شخير.
An kabo daga Abdullahi dan Shihiri.
أتيت رسول الله صلى الله عليه
Ya ce na zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina mai rintsina, ina mai sallah.
ولجوفه عزيز كعزيز المرجل.
To sai na ji Wato cikin manzon Allah yana tafarfasa, kai ka ce irin tafarfasan nan ta tukunya.
قال ابن أبي
Ibn Abi Halata ya faɗa.
كان رسول الله صلى الله عليه وسلم متواصل الأحزان.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai saddan bakin cikin sa ne.
دائم الفكرة.
Eh, za mu ji nan gaba, wato wa gammuhu li ajli ummati.
نعم. ليست دائم الفكرة.
Madawwamin tintintini ne.
ليست له راحة.
Hutu bai kasance ba gare shi.
وقال صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إني لا أستغفر الله في اليوم 100 مرة.
Hakika ina neman gafara Allah a rana sau 100.
وروي 70 وعن علي رضي الله عنه.
An rawaito sau 70. An kabo daga Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda gare shi.
قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن سنتي.
Ya ce, Na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa sunnarsa. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, kaga sanin Allah Shine wato jari na.
المعرفة رأس مالي. والعقل أصل ديني.
Shi kuma hankali shine asalin addini na.
والحب
San Ubangiji shine foundation ɗina.
والشوق
Begen Allah shine abin hawa na.
وذكر الله
Ambatan Allah shine mai ɗebe min kewa.
والثقة كنزي.
Wato aminci da Ubangiji shine taskata.
والحزن رفيقي.
Shi kuma wato soso zuciya shine abokina.
والعلم سلاحي.
Ilimi shine kan sakalina.
والصبر ردائي.
Haƙuri shine mayafina.
والرداء غنيمتي.
Yadda da Allah shine ganimata.
والعجز فخري.
Gajiyawa game da sanin Ubangiji shine alfahari na.
والزهد حرفتي.
Gudun duniya shine sana'ata.
واليقين قوتي.
Ko kuti.
نعم.
Wato yaƙini sakan cewa da Ubangiji shine abinci na.
والصدق شفيعي.
Gaskiya ita ce shafi'i mai ceto na.
والطاعة حسبي.
Biyayya ga Allah shi ya isan mun.
والجهاد خلقي.
Jihadi na ɗauka addinin Allah shine ɗabi'ata.
وقرة عيني في الصلاة.
An sanya sanyin idaniyata a cikin sallah.
وفي حديث آخر.
Ya zo a cikin wani hadisin daban.
وثمرة فؤادي في ذكره.
‘Ya'yan itaciyar zuciyata yana ambatan Allah.
وغمي لأجل أمتي.
Wancan bakin ciki da aka ambata a baya, to saboda al'ummata ne.
وشوقي إلى ربي عز وجل.
Bege na kuma matabbaci ne zuwa ga Ubangiji madaukakin sarki.
فصل.
Fasali kenan da ka rabe mana.
إلم.
Kai sani.
وفقنا الله وإياك.
Allah ya maka gama dakatar da kai mai neman sani.
أن صفات جميع الأنبياء والرسل
Cewa sifofin gaba ɗayan manzanni da annabawa, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su, na daga cikan nan ta halitta, da kyakkyawar sura, da kuma ɗaukar nan nasaba, da kuma kyakkyawar ɗabi'a,
صلوات الله عليهم من كمال الخلق وحسن الصورة وشرف النسب وحسن الخلق وجميع المحاسن
da gaba ɗayan wato kyautayi.
هي هذه الصفات
Shine wayannan sifar da aka ambata,
لأنها صفات الكمال والكمال والتمام البشري والفضل الجميع لهم صلوات الله عليهم إذ رتبتهم أشرف الرتب.
domin sifofi ne na kamala, su ga kamala, da kuma cika ta mutuntaka, da falala gaba ɗaya lahum ta tabbata gare su. Tsira da amincin Allah ya tabbata gare su. Domin wato darajojinsu shine mafi ɗaukar darajoji.
ودرجاتهم أرفع الدرجات.
Darajojinsu mafi ɗaukar darajoji ne.
ولكن فضل الله بعضهم على بعض.
Sai dai sha'anin da lamarin, Allah ya bibita shashinsu akan shashi.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin.
وقال ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Ubangiji ya faɗa. Walaqad ikhtarnahum ala ilmin ala alalamin.
وقد قال صلى الله عليه وسلم.
Hakika annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
إن أول زمرة يدخلون الجنة
Hakika farkon jama'a da za su shiga aljanna
على سورة القمر ليلة البدر.
suna nan akan suran nan na wata daren 14.
ثم قال آخر الحديث على خلق رجل واحد.
Sannan ya faɗa a ƙarshen hadisi. Suna kan ɗabi'ar mutum ɗaya.
على سورة أبيهم آدم عليه السلام.
A bisa surar babansu annabi Adamu, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su.
طوله 60 ذراعا.
Tsayinsa ya kai zira'i 60 A sama.
في السماء. وفي حديث أبي هريرة.
Ya zo a cikin hadisin Abu Hurairata.
رأيت
Na ga Annabi Musa.
فإذا هو رجل.
Sai gashi na gan shi namiji ne.
ضرب.
Wato marke.
نعم، رجل.
Mai tajajjen gashi.
أقنى.
Maɗankwarin hanci.
كأنه من رجال شنوءة.
Kai ka ce yana cikin mazajen nan na wato ƙabilar Shanu'ata.
ورأيت عيسى.
Kuma na ga Annabi Isa.
فإذا هو رجل.
Sai na ga shi ma mutum ne.
ربعة.
Mai wato madaidaicin tsayuwa.
نعم، كثير كيلال الوجه.
Yana ɗan ɗige-ɗige a fuskarsa, fuskar tasa ja ce, amma akwai ɗan ɗige-ɗige baki haka a cikin fuskar tasa.
أحمر.
Ja.
كأنما خرج من ديمة.
Kai ka ce ya fito daga ɗakin wanka.
وفي حديث آخر.
Ya zo A cikin wani hadisin daban.
مبطن مثل السيف.
Cikinsa maɗankwari ne misalin kan sakali.
قال.
Ƙala ya ce.
وأنا أشبه ولد إبراهيم به.
Manzala ya ce ni ne mafi kamanceceniya da 'ya'yan Annabi Ibrahim, na fi kama da shi.
نعم. وقال.
Annabi ya faɗa.
في حديث في صفة موسى.
A cikin wani hadisin daban. A sifan nan ta Annabi Musa.
كأحسن ما أنت راء من قدم الرجال.
Kamar wato mafi kyawun abin da kake gani na wankan darza na mazaji.
نعم. وفي حديث أبي هريرة.
Ya zo a cikin hadisin Abi Hurairah, Allah ya ƙara yadda gare shi.
عنه صلى الله عليه وسلم.
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
ما بعث الله تعالى من بعد لوط نبيا.
Allah bai taɓa aiko wani annabi ba bayan Annabi Ludu.
إلا في ذروة من قومه.
Face a bisa tsoro ruwa na daraja a cikin mutanensa.
ويروى في ثروة.
Ana rawaitowa ma a cikin wato yalwa.
أي كسرة.
Ma'ana yawansu.
ومنعة.
Da wanda za su hana a taɓa shi.
وحكى الترمذي.
Imamu Tirmidhi ya kaito.
عن قتادة.
Daga Qatada ɗan da Amatu.
ورواه الدارقطني.
Daraqutni ma ya rawaito.
من حديث قتادة.
Daga hadisin nan na Qatadata.
عن أنس.
Daga Anas dan Maliku.
ما بعث الله تعالى نبيا.
Allah bai aiko wani annabi ba.
إلا حسن الوجه.
Face mai kyakkyawan fuska.
حسن الصوت.
Mai kyakkyawan sauti.
وكان نبيكم أحسنهم
Ya ce amma annabinku sallallahu alaihi wasallam shine fi kyawun su a fuska.
وأحسنهم صوتا.
Shine fi kyawun su a sauti sallallahu alaihi wasallama.
وسلم. وفي حديث هرقل.
Ya zo a cikin hadisin nan na Hirakal Azimin Rumi.
وسألتك عن نسبه.
Ya ce na tambaye game da nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وذكرت أنه فيكم ذو نسب.
Sai ka faɗa cewa shi a cikin kuma abocin nasaba ne.
نعم. وكذلك الرسل.
To haka nan manzanni.
تبعث في أنساب قومها.
Ana aiko su a cikin nasabar mutanensu.
وقال تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
في أيوب.
A shanin Annabi Ayyuba.
إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab.
وقال تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة.
Ya yaye khudh kitaba bi quwwa.
إلى قوله.
Har zuwa faɗin Allah.
ويوم يبعث حيا.
Wa yawma yub'asu hayya.
وقال.
Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa.
إن الله يبشرك بيحيى إلى الصالحين.
Inna Allah yubashshiruka bi hayya zuwa salihina.
وقال.
Wa qala, Ubangiji ya faɗa.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Inna Allah tsafi Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin.
الآيتين.
Karanta ayoyi guda biyu.
وقال في نوح.
Allah ya faɗa haƙƙin Annabi Nuhu.
إنه كان عبدا شكورا.
Innahu kana abdan shakura.
وقال.
Ubangiji ya faɗa.
إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح إلى الصالحين.
Inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ismul masih wa aidha salihin.
وقال.
Ubangiji ya faɗa.
إني عبد الله آتاني الكتاب إلى ما دمت حيا.
Inni Abdullahi atani alkitaba hay zuwa ma dumtu hayya.
وقال.
Wa qala, Ubangiji ya faɗa.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى.
Ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa hay zuwa ƙarshen aya.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
كان موسى رجلا.
Annabi Musa ya kasance mutum ne mai jin kunya da yawa, mai suturce jikinsa.
حيا. ستيرا. ما يرى من جسده شيء.
Ba a ganin komai a jikinsa.
في
Saboda kunya.
الحديث.
Karanta hadisi da tsayinsa.
وقال تعالى عنه:
Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya faɗa a haƙƙin Annabi Musa:
ووهب لي ربي حكما.
Fa wahaba li rabbi hukuman, har zuwa ƙarshen aya.
الآية. وقال في وصف جماعة منهم:
Allah ya faɗa a wasu banta wasu jama'a daga cikinsu:
إني لكم رسول أمين.
Inni lakum rasulun amin.
وقال: إن خير من استاجرت القوي الأمين.
Wa qala, ya ce: Inna khayra man istajarta alqawiyyu lamin.
وقال: فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل.
Wa qala, ya faɗa: Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul.
وقال: ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا.
Ubangiji ya faɗa: Wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina.
إلى قوله: وبهديه مقتدي.
Har zuwa faɗin Allah: Fa bihudahu muqtadi.
فوصفهم بأوصاف جامة
To kaga a nan Allah ya sifanta annabawa da sifofi wanda suke masu yawa na daga gyara da shiriya da zaɓi da hukunci da annabta.
من الصلاح والهدى والاجتباء والحكم والنبوة. وقال: وبشرناه بغلام عليم.
Ubangiji ya faɗa: Fabasharnahu bi gulamin alim, da kuma alim.
وحليم. وقال: ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Ubangiji ya faɗa:
إلى أن
To walaqad fatanna qablahum qawma fir'auna wa ja'ahum rasulun karim, har zuwa faɗin Allah amin.
وقال:
Wa qala, Ubangiji ya faɗa:
ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Satajiduni insha Allah min as-sabirin.
وقال في إسماعيل:
Allah ya faɗa a haƙƙin annabi Isma'ila:
إنه كان صادق الوعد.
Innahu kana sadiqal wa'di. Karanta ayoyi guda biyu.
الآيتين. وفي موسى: إنه كان مخلصا.
Ya faɗa a haƙƙin Annabi Musa: Innahu kana mukhlisan.
وفي سليمان: نعم العبد إنه أواب.
Ya faɗa a haƙƙin annabi Sulaimanu: Ni'mal abdu innahu awwab.
وقال:
Ubangiji ya faɗa:
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصير.
Wazkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulul aidi wal absir, har zuwa faɗin Allah akhir.
إلى الأخير. وفي داود:
Ya zo ya faɗa a haƙƙin Annabi Dawuda: Innahu awwab.
إنه أواب. ثم قال: وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Sannan sai ya ce: Washarinna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasla al-khitab.
وقال عن يوسف:
Allah ya faɗa a haƙƙin annabi Yusufa:
اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim.
وفي موسى:
Allah ya faɗa a haƙƙin Annabi Musa:
ستجدني إن شاء الله صابرا.
Satajiduni insha Allah sabiran.
وقال تعالى عن شعيب: ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Allah ta'ala ya faɗa a haƙƙin Annabi Shu'aibu: Satajiduni insha Allah min as-salihin. Wa qala, Ubangiji ya faɗa:
وقال: ما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت.
Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaykum anhu in uridu illa al-islah ma istata'tu.
وقال: ولوطا آتيناه حكما وعلما.
Ubangiji ya faɗa: Waluda na tainahu hukuman wa ilma.
وقال:
Wa qala, Ubangiji ya faɗa:
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات.
Innahum kanu yusari'una fil khairati.
الآية.
Karanta zuwa aya.
قال سفيان: هو الحزن الدائم.
Sufyan Sauri ya faɗa: Shine wato soyuwar zuciya madawwamiya.
في آي كثيرة
A cikin ayoyi masu yawa
ذكر فيها من كسالهم
da aka ambata daga cikin tadodinsu da kyawawan ɗabi'unsu mai shiryawa bisa cikarsu.
ومحاسن أخلاقهم الدالة على كمالهم وجاء من ذلك في الأحاديث كثيرا.
Ya zo irin wannan yabo da Allah iwa annabawa, to a cikin hadisai ma an samu annabi ya faɗi irin yabo da ya ga annabawa.
كقوله صلى الله عليه وسلم: إنما الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم.
Kama faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: ya ce kada dai wato mai girma dan mai girma dan mai girma dan mai girma.
يوسف بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم.
Domin shine annabi Yusufa dan annabi Yaquba, shi kuma dan annabi Ishaqa, shi kuma dan annabi Ibrahima.
نبي ابن نبي ابن نبي ابن نبي.
Annabi ne dan annabi dan annabi dan annabi.
وفي حديث أنس.
Ya zo a cikin wani hadisi na Sayyidina Anas dan Maliku.
وكذلك الأنبياء.
To haka nan annabawa.
تنام أعينهم.
Idaniyarsu, wato idaniyarsu tana rintsawa.
ولا تنام قلوبهم.
Amma zukatansu babu, suna bacci.
وروي أن سليمان.
An rawaito cewa Annabi Sulaimanu
كان مع ما أوتي من الملك.
Ya kasance tare da abin da aka bayar na daga almulki, mulki.
لا يرفع بصره إلى السماء.
Baya daga ganinsa zuwa sama.
تخشعا.
Saboda tsoron Allah.
وتواضعا.
Da kaskantar da kai ga Ubangiji madaukakin sarki.
وكان يطعم الناس لذائذ الأطعمة.
Ya kasance yana ciyar da mutane abinci wanda yake da dada.
ويأكل خبز الشعير.
Yana cin gurasan nan ta sha'ir.
وأوحي إليه.
An yi wahayi zuwa gare shi.
يا رأس العابدين.
Ya wato jagoran al'abidina, masu bauta Allah.
وابن مهجة الزاهدين.
Dan bin tabarkin nan na gudun duniya.
وكانت العجوز.
Dattijuwa da kasance tana bujirowa Annabi Suleiman yana kan iska yana tafiya.
تعترضه. في جنوده.
A cikin runduna ta sa.
ويأمر الريح.
Sai ya umarci wannan iska sai ta tsaya.
وينظر في حاجتها.
Sai ya duba cikin buƙatar ita wannan dattijuwa, wayan mzi, sannan ya tashi ci gaba.
وقيل ليوسف.
An faɗa ga Annabi Yusufa.
ما لك تجوع.
Aka ce, ya muka kana jin yunwa, kana zama da yunwa?
وأنت على خزائن الأرض.
Bayan kana kan taskokin ƙasa, kai ne jagora baki ɗaya.
قال.
Sai Annabi Yusuf ya ce,
أخاف أن أشبع.
Ina jin tsoron kada na zama na ji na ƙoshi.
فأنسى الجائع.
Sai na manta da mai jin yunwa.
وروى أبو هريرة رضي الله عنه.
Sai da na Abu Hurairata, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya rawaito.
صلى الله عليه وسلم عنه صلى الله عليه وسلم.
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
خفف على داود القرآن.
An sauka Alƙur'ani ga Annabi Dawuda.
نعم. وكان يأمر بدابته.
Ya kasance yana yin umarni da dabba ta sa.
فتسرج.
Sai ya mata siddi.
ويقرأ القرآن.
Sai ya karanta Alƙur'ani.
قبل أن تسرج.
Tun gabanin a yi mata siddi.
نعم. ولا يأكل إلا من عمل يده.
Eh, amma baya ci sai daga abin da hannunsa ya aiwatar. Eh, dama ya roƙi Ubangiji ce, Allah ka azurta ni da sana'ar da zan dinga yi da hannuna. Eh, an ce dalilin wannan akwai mala'iku, mala'ikan da yake fitowa mutane kiran yana canja kama. To sai ije ya haɗu da shi a hanya yake tambayarsa. Eh, wai ko ina me labarin Annabi Dawuda?
Na'am.
Ce Annabi Dawuda mutumin kirki ne, mai kaza, mai kaza, mai kaza.
Na'am.
Eh, to sai ce sai dai abu ɗaya. Yace menene? Ce shi an ce bai da sana'a. Yana ci ne kawai daga baitul mali. To shikenan kuwa tun daga wannan lokacin sai roki Ubangiji, Allah ka azurta ni sana'a da zan dinga yi na zama na wadata ga barin baitul mali. To shikenan Allah ya ce wa alanna lahul hadida. Sai aka lankwasa masa bakin ƙarfi. Rodi komai girman sa, idan Annabi Dawud ya kama shi da hannunsa sai ya lankwasa shi kamar nakiya. To ta haka ya dinga yi yana samun sana'a ce da kansa.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya faɗa.
وألنا له الحديد.
Wa alanna lahul hadida.
نعمل سابغات.
Animal sabigatin wa qaddar fi sarri.
وكان سأل ربه.
Dama ya roƙi ubangijinsa.
أن يرزقه عملا.
Ya azurta shi aikin da zai dinga yi da hannunsa.
يغنيه عن
Wanda zai wadatar da shi ga wurin baitul mali.
وقال صلى الله عليه
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
أحب الصلاة إلى الله.
Mafi soyuwar sallah zuwa ga Allah.
صلاة داود.
Shine sallar ta Annabi Dawuda.
وأحب الصيام إلى الله.
Mafi soyuwar azumi zuwa ga Allah.
صيام داود.
Shine azumin nan na Annabi Dawuda.
وكان ينام نصف الليل.
Ya kasance yana rintsawa rabin dare.
ويقوم ثلثه.
Yana kuma tsayuwa, wato tsayuwa, wato yana tashi sulusun dare.
وينام سدسه.
Sannan sai ya rintsa kuma sulusunsa.
ويصوم يوما.
Ya yi azumi yau.
ويفطر يوما.
Gobe kuma sai ya sha ruwa.
وكان يلبس الصوف.
Ya kasance yana sanya asuf, shine tufafin da ake yi na gashin, wato na fatar dabbobi.
نعم. ويفترش الشعر.
Yana shimfiɗa buzu.
ويأكل خبز الشعير.
Yana cin gurasan nan ta sha'ir bilmil da gishiri.
والرماد.
Tare da toka, sai ya haɗa su baki ɗaya ci.
ويمزج شرابه
Yana kuma cuɗanya abin shansa biddumu'i da hawaye.
ولا يرى ضاحكا.
Ba a taɓa ganinsa ya yi murmushi ba.
بعد الخطيئة.
Bayan tarko aula.
نعم.
ولا شاخصا ببصره إلى السماء.
Ba taɓa ganinsa ya ɗaga hannun kan wato ganinsa zuwa sama ba.
حياء من ربه
Saboda jin kunyar Ubangijinsa madaukakin sarki.
ولم يزل باكيا حياته
Bai gushe ba yana ta kuka a rayuwarsa baki ɗaya.
وقيل بكى.
Wasu malaman suka ce ai kuka ita yi.
حتى نبتت العشب من دموعه.
Har sai da ciyayi ma suka dinga wato fitowa saboda hawayensa da yake zuba.
وحتى اتخذت الدموع في كده أخدودا.
Har sai da wato hawaye suka sami wato hanya a kunda kukinsa.
وقيل
Wasu malaman to wannan shine Annabi Dawuda akan wannan kabiya ta Uriya da aka yi magana na auren matar Uriya da aka yi magana a wannan lokacin. Zantuka sun zo kala-kala.
Na'am.
Magana ta farko, kamar yadda Malam Aminu Sanda yake faɗa, Allah ya masa rahama.
Amin.
Ya ce a maganganu ne guda uku. Magana ta farko cewar neman aure suka yi tare da shi Annabi Dawuda da kuma shi Uriya.
Na'am.
Shikenan sai ya zamanto Annabi Dawuda shine wanda wato ya aure ta fiye da shi Uriya. To magana kenan ita kuma wannan tafi inganci. Magana ta biyu kuma suka ce a'a, a cikin addinin su ya halatta, tunda kamar yadda muka sani da kullun ja'alna minkum shar'atan wa minhaja, a addinin su halal ne mutum ya nemi matar wani, wani ya saki matarsa, shi kuma daga bayan ta gama idda ya aure ta. To shi kuma wannan zancen mai rauni ne. To zance kuma mafi raunin shine abin da ake yadawa wanda ahli kitabi suka cusa cikin addinin musulunci, cewar a wai tana wanka iganta, shikenan cewa wannan matar waye, aka ce matar wani ne, ina yake, aka ce ai yana wajen yaƙi. Wai sai ce wai a sa shi a cikin gaba wajen yaƙin don ya an mashi shahada da wuri. To kaga wannan ba gaskiya ba ne ba, ƙarya ce. To wannan shine abin da a su malamai na musulunci suka yi kori wannan ƙabiya baki ɗaya. Har sai Ali yana cewa duk mutumin da ya zantar da irin wannan kissa yana mai gasgata ta, to sai an masa bulala 120 ko ai bulala 160, saboda shi wanda i kiran ƙarya 80 ake masa. To su annabawa ba kamar civilian ba ne ba, saboda haka sai a ninka adadin bulala da za a yi wa mutum in yayi wannan aiki. To shi za mu ji magabata suna kore irin wannan abin da an zo sai a kore shi baki ɗaya. Ya zo a cikin Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani Allah ya kare da gare shi, a sai Ali Harazmi ne tambaya, ya ce wasu altuhu fi haqqi sayyidina Dawud alaihi salamu. Yace na tambayi Shehu Tijjani a haƙƙin Annabi Dawud alaihi salamu annahu tamanna kaza bi qalbihi wa amara ar-rajula bi kaza yaf'aluhu wa kaza wa kaza.
Na'am.
Wannan shine lafazin abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani. Wato kaji lafazan ma ba za su iya fitowa a faɗe su tare da korewa ake yi, amma a faɗe su sai dai kawai lafazin kaza wa kaza, wanda ya sani ya sani.
Na'am.
To sai Shehu Tijjani ce ma'azallahi an yasdura haza anil ma'sumi. Ita ai Allah ya tsari annabawa ma'asumai a ce irin wannan abin ya fito tare da su. To shikenan sai shi Ali Harazmi sai ke ce a famin mata ba sayyidina Dawud alaihi salam, tunda ai gashi Allah ya tabbatar da cewa ya tuba, to wani tuban yayi? Sai ce min zannihi annahu akhda fil hukmi, saboda yana zaton yayi wato tarku aula akan hukuncin, a hukuncin da i in kawai abin da ya faru shine inna haza akhi law tusun wa na ajitan walina ajitan wahida. Abin da ya faru mutane ne biyu, wannan ya ce ina da tumakai guda 100 ba ɗaya, wannan kuma ɗaya ce da shi. Maimakon shi da yake da 100 ba ɗaya ya haƙura, sai ce a ai lalle sai ya matsa wa mai ɗayan nan ya bashi ya ƙara a cikin nasa. To faɗin Annabi Dawuda a gurin sai ce laqad zalamaka bi su'ali na aje cika ila ni ajihi. To saka sai ai kamata i sai a kira wancan ɗayan a tambaye shi, kai haka aka yi? To sannan sai a zartar da hukunci. To ashe wai zartar da hukuncin nan shine tarko aulan. Kuma zartar da hukuncin fa bayani ne da baki, ba aiwatarwa ba ce a aka ce lafazin laqad zalamaka, to shi ne akan sa aka yi wannan abu. To shikenan sai shi wato Shehu Ali Harazimi sai ce to idan tubansa wato akan iya wannan ne kadai, to ai gashi Allah ya ce fa gafarna lahu zalika. To me aka gafarta masa? Sai aka ce an gafarta masa faɗin sa laqad zalamaka, shi aka gafarta masa. Sai to ai wannan zaton da ake ganin zato ne akan zato, ai Allah baya kama mutane akan zato. To ya za a ce akan wannan har sai ya tuba sannan ya karɓi arkar sannan ga abubuwan da suka dinga faruwa.
Har ma baya iya kallon sama, har ma gumi wato hawaye kullum ya kasa daga kansa zuwa sama. Sai su to ai su annabawa ba kamar sauran mutane ba ne ba. Saboda su annabawa ana kama su yu'akhazuna bi masaqil dharri. Dan abu kaɗan idan ya faru da su sai a yi musu wato rarabka ba kamar sauran mutane ba. Su saboda wannan shine abin da ya faru, babu ƙari babu rage. Saboda waccan kisa da ake jinginawa bata inganta ba ko kaɗan, ba ma bata inganta ba, kiran ƙarya ce. Sannan wanda ita a addinance sai a masa bulala ɗari da wato sittin saboda yayi wa annabin Allah ƙazafi. Amin. Amin.
وقيل
Wakila aka ce
كان يخرج متنكرا.
Aka ce shi annabi Dawud yana fitowa mutane kiran, yana mai ɓadda kama.
يتعرف سيرته.
Saboda yana son ya ji tarihinsa. Sai ya sai ta jin tawaru, wato ta jin ana ta yawansa, a kai annabi Dawud ai mutumin kirki ne, mai kaza ne, yayi mana kaza, yayi kaza, yayi kaza.
ويسمع الثناء عليه.
Fa yazdadu tawabu'an, shi kuma a wannan gurin sai ya ƙara tawaru.
وقيل لعيسى عليه السلام لو اتخذت حمارا.
An faɗa ga annabi Isa alaihi salamu. Aka ce annabi Isa, ko za ka riƙi jaki ne ka dinga hawa?
قال أنا أكرم على الله تعالى
Sai annabi Isa ya ce, ya ce ai ni ne mafi girma ga Allah ta'ala
من أن يشغلني بمال.
a ce ya shagaltar da ni bi himarin da jaki.
وكان يلبس الشعر.
Shi ma ya kasance yana sanya tufafi na gashi.
ويأكل الشجر.
Yana cin abin da yake kawai jikin bishiya.
ولم يكن له بيت.
Annabi Isa ba shi da gida gaba ɗaya. Aina ma adraka wannan naumu nama. Duk inda bacci kama shi kawai sai kwanta, ba gida.
وكان أحب الأسامي إليه
Mafi soyayyo sunaye zuwa ga annabi Isa shine a ce da shi miskinu.
أن يقال له مسكين. وقيل إن موسى عليه السلام
Wakila aka ce hakika annabi Musa alaihi salamu
لما ورد ماء مدينة
yayin da ya zakewa wato ruwan Madiyana
كانت ترى كرة البقل في بطنه من الغزال.
ya kasance ana ganin wato koren kwarran abubuwa haka na mabun kusa kasa irin su dankali da rogo, idan ya ci sai a ga saukasa a cikinsa min alhuzal saboda rama.
وقال صلى الله عليه وسلم لقد كان الأنبياء قبلي
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, hakika annaba sun kasance gabani na
يبتلى أحدهم بالفقر
ana jarraba ɗayansu, wato ɗaya daga cikinsu sai a jarrabe shi da rashi da kuma kwarkwata.
والقمل وكان ذلك أحب إليهم من الأداء إليكم.
Wannan nan ka shi fi soyuwa zuwa gare su fiye da kyauta zuwa gare ku.
وقال عيسى عليه السلام لخنزير لقيه
Annabi Isa alaihi salamu ya gaya wa wani alhanzir da ya haɗu da shi,
نعم اذهب بسلام.
sai ce masa sauka lafiya.
فقيل له في ذلك
To sai aka faɗa masa wata magana fi zalika cikin wannananka.
فقال أكره أن أؤود لساني المنطق بسوء.
Faƙala sai ce, ya ce wato ina akarahu, ina ƙin na saba wa harshe na zance wanda yake mummuna.
نعم. وقال مجاهد
Imam Mujahid dan Jabaru ya faɗa,
كان طعام يحيى العشب
abincin annabi Yahaya shine ciyayi.
وكان يبكي من خشية الله حتى اتخذ الدمع مجرا في خده.
Ya kasance yana yin kuka saboda tsoron Allah har sai da wato addamu hawaye ya samu majara magudana fi khaddihi a cikin kundukukinsa.
وكان يأكل مع الوحش
Ya kasance yana cin abinci tare da namun dawa
لئلا يخالط الناس.
dan kada ma ya cuɗanyi mutane baki ɗaya. Haka yake yi baki ɗaya rayuwarsa. A irin yadda wato a za ka ji wasu daga cikin sufaye na farko suke yi. Eh, ai kaga wato sufin nan na farko Uwaisul Qarni, wanda aka ce ana saɓani wanne ne a cikin tabi'ai mafi girma, shin Uwaisu ne ko Sa'id dan Musayyib ne? To sai aka ce a ɓangaren wato gyaran ruhi Uwaisu ne, a ɓangaren ilimi na fiqhu da hadisi Sa'id dan Musayyib ne. Eh, saboda haka shi wanda ya tashi ma sai zamanto abincin gidansa ma baya ci, saboda akwai shubha, ina jin tsoron a ina iyayen nasu suke samun abincin, sai dai cin abincin gidan kawai sai ya tafi daji, ai wancan bola. Ya ce bola dai duk abin da ka gani a ciki halal ne, don ba mai kawo wani abu nan gurin sai baya so. To tunda ko baya so ya zama naka, sai je zauna ya ci abincin da zai ci kawai taso ya dawo gidansa. To haka yake yi. Wata rana yana cikin cin abincin, a shekare ne a can gefen abincin, yana cin can sai karen ya fara haushi, sai ci a ci gaban ka in ci gabana. Eh, ban fika ba sai ran da aka ban takarda ta da hannun dama, eh, sannan na fika. To aka ci gaban ka in ci gabana. To haka yake Gidan ma da suka fuskanci kamar yana da wani yanayi kamar na rashin lafiya, su abin da suka ɗauka kenan, sai aka masa wata buka a ƙofar gida, to a nan yake zama. Shi sa lokacin da manzo Allah yake ba da labari, ya ce akwai wani mutum mai suna Uwaisu wanda abin da ya hana shi zuwa guri na hidima ga mahaifiyarsa ne. Saboda haka a je a same shi, yake ga Sayyidina Umar da Sayyidina Aliyu da sauran sahabbai, in kun same shi muruhu falyastaghfir lakum, ku yi masa umarni ina muku gafara. Tare da cewa shi tabi'i ne, su kuma sahabbai ne. Saboda haka ya zo Sayyidina Umaru zamanin halifancin sai kusa karewa, sai ce a shi ba har yanzu bai ga Uwaisu ba. Sai ne sai je an yi taro na alhazai, sai je can Mina inda ake taruwa baki ɗaya, sai ya dinga tambaya, akwai wani wanda ya zo daga can Karnu? Sai aka ce akwai. Da Allah waye Uwaisu? Suka ce ai ba mu san wani Uwaisu ba. Ce in a bincika ba Uwaisu. Sai su ce kai, ai mu wanda muka sani Uwaisu san ba zai yi a ce shi kake nufi ba, saboda wannan shi ba ma cikin mutane ke shiga ba. Sai ce ai shi muke nema. Suka je ku aka same shi, aka same shi yana kiya, ashe kiwon dabbobi yake yi. Saboda haka aka ce ayata wajen kiwo, Sayyidina Aliyu da Sayyidina Umar suka bi shi. Suna zuwa suka sallama, assalamu alaika, suka yi masa sallama ya amsa. Suka ce bawan Allah, Allah ya sunanka? Sai ce sunana Abdullahi. Sai ce mu ma duk nan sunan mu Ibadallahi. Eh, amma sunanka da babaka ta sama muke so. Sai ce to ku din su waye ku? Sai ce wannan, in ji Sayyidina Ali, sai ce wannan kake ganin shine Amirul Mu'minin Umaru bin Khattab, ni kuma ni ne kanin manzon Allah Aliyu dan Abi Talib. Nan da nan ku sai rungume su. Bayan ya rungume su sai aka gama magana, sai to Allah ina son mana kai mana addu'a. Sai ce a ai ni bana addu'a ga mutum ɗaya, addu'a ta hada nake baki. Sai ai annabi ne ya aiko mu. Nan da nan ku sai to wannan tarbiyya ta zama wajibi. Bayan ya musu addu'a, Sayyidina Umar sai to kaga abin da nake so, na ga kayanka da kake sawa, domin irin kayan da ya sa irin wannan nake magana yanzu a kansa. Sai ce kayan da kake sawa za mu je a dan samu wani kuɗi a baitul mal a baka, ka sai kaya ka sa, ka san samu dan kuɗi ka dinga amfani da shi. Sai ta ba Umaru, ita ai ban san wannan magana za ta fito ga bakinka ba. Ita yanzu wannan rigar da take jikina ta fatar rago, kana ga ni zan mutu in batta ko ita za ta mutu ta banni? Ita kuma abin da nake samu duk kiwon nan kullum ana bani wato ana bani kiradi ɗaya, ana bani wato dirhami ɗaya, dirhami ɗayan nan ya ishe ni rayuwa ta baki ɗaya, to haka ban da buƙatar komai. To a nan Sayyidina Umar ya kusan faɗuwa saboda yadda jazaba ta kama shi kan yadda Sayyidina Uwaisu ya san Allah. To abubuwa da yawa sun faru da wayannan bayan Allah, muna fatan Allah ya ba mu albarkacin su, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yawa, wato shi yau kwana uku muka kawo kukan lasifika a makarantar nan. Alhamdulillah Allah ya kawo mana ɗauki, dan yau ba mu zo makaranta ba sai da katuwar lasifika da ta fita da. Saboda haka mune wa Allah godiya, an sami yan uwa sun yi hidima ƙwarai da gaske. Akwai wani bawan Allah ma daga Nijar, Alhaji Nasiru, wanda ba mun haɗa shi a Makka, to sai yake cewa ya ji karatun da aka yi, an yi maganar lasifika, shi ma zai kawo nasa taimakon. Saboda haka ya bayar, kuma akwai su Shehul Mahadi su ma sun ba da nasu, da kuma Alhaji Sadiq Rabi speaking shi ma ya ba da nasa. To amma kuma jagoran su shine Alhaji wato Abdulmutallabi, wanda shine jagora. Dama annabi ya faɗa, idan abu na alkhairi ya kama ka zamanto kai ne gaba gaba a cikin al'amarin, domin duk wanda zai biyo bayan ka to zai zama sabaqaka biha ukashutu ne. Yawa, wanda zai biyo bayan ka zai zamanto ladan da za su samu sai ka same shi kai na farkon da ka fara. Saboda haka Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya riƙa wanda kuma suke wannan aiki, Allah ya shirye su. Dan tunda an ja kunnan mu kan mai bakar addu'a, amma da niyyar mu tun daga farkon azumi har karewa kullum sai an yi bakar addu'a bakarara. To amma dai Allah ya shirye su, Allah ya gyara halayen su, albarkacin manzon Allah. In kuma ba za su gyaru ba, to Allah ka yi maganin su, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai a wajen addu'a za a sake sawa saboda wayanda muka rasa, wato manya a cikin makarantar nan. Duk shekara kusan dama ana samun haka. Shi sa kullum mai ta ƙoƙarin ayyuka na alkhairi, ta yi na ƙarshen ne. Idan kana cikin azumin watan Ramadana, ta yi ba za ka sake samun wani watan ba. Eh, saboda haka sai mu iya bakin ƙoƙarin mu. Akwai iyaye mata, akwai iyaye, ga Alhaji Zubairu shugaban kwamiti, ga kuma Alhaji Ibrahim mai mayafi, shi ma daga cikin manyan jagoran namu.
Duka Allah ya karɓe su a cikin wannan shekarar da sauransu da yawa. Muna roƙon Allah duka ya musu rahama, ya haɗa mu da su a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hidima da suke ta yi a harka ta manzon Allah, kada Allah ya wufantar da su albarkacin manzon Allah. Allah ya nuna shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Wa haka Dabari.
Imam Dabari ya kaito daga Wabu dan Munabbiyin cewa Annabi Musa alaihi salamu
أن موسى كان يستدل بعريش.
Ya kasance yana yin inuwa bi arishin da zana.
Na'am. Wa kana yakulu fi nuqratin.
Ya kasance yana cin abinci fi nuqratin min hajarin, a cikin wani rami na dutse.
Wa yakra'u fiha.
Sai ya dinga yin doni a cikinta. Idza arada Idan ya nufin zai sha, irin yadda dabba take yin doni ta sa bakin ta sha.
an yashraba. kama taqra'u Tawadu.
Duka yana yin wannan saboda ƙasƙantar da kai ga Ubangiji, saboda abin da Allah ya karrama shi na daga zancensa.
bima akrama Wa akbaru.
To kaga labaransu a cikin wannan dukkaninsa abin saddarawa ne.
Wa sifatuhum fil kamal.
Sibobinsu a cikin kamala Da kyawawan ɗabi'u Da kuma kyakkyawan suro.
wa jamil al akhlaq. wa husnul sura.
Ɗazu mana magana wannan bawan Allah na Nijar, mun haɗa shi a Makka.
Na'am.
To Allah kuma muna ta roƙon Allah, yanzu ma ya ce yana shirin tafiya. Muna roƙon Allah, Allah ya kai shi lafiya, ya dawo shi lafiya.
Amin.
Kuma muna roƙon Allah mu ma Allah ya kira mu.
Amin.
Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai shi ɗaya daga cikin jagorori a cikin wannan tafiya, to shi ma ya faɗi bukatunsa wanda wato ba faɗa ba, tuntuɓa muka yi sai gashi tun sun zo. To muna roƙon Allah, Allah ya biya bukatunsa, ya masa yadda yake so, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Amin. Amin. Wa husnul sura.
Da kuma kyakkyawan sura da tadodi Abu ne sanannu Mashahurai.
ma'rufa. mashahurai. Wala nudawi.
Ba za mu tsawaita da ita ba.
Wala taltafit ila ma.
Imam Alƙali ce kar ka waiwaye zuwa.